الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله za mu shiga da karatunmu na littafin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas. قال السيد العربي بن السائح رضي الله عنه. Sayyid Jagora al-Arabi ibn Sa'ihi, sahabin Shehu Tijani radiyallahu anhu, yana daga cikin mukaddaman Shehu Tijani ma. Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa: wa muraduna min kauni tarbiyati fi hadhihi tariqi khaliyatan an iltizami al-khalwati wal i'tizali an an-nas wa nahwi zalika mimma fi tajdidu ala an-nafsi. Yace abin da muke nufi cewa kasancewan tarbiyya a wannan ɗariƙa ta wofinta, mana ɗariƙa Shehu Tijani kenan, ta wofinta daga lazamtar halwa, ba sai mutum ya shiga halwa ba, ko ba sai ya nesaci mutane ba, wal itizali anin nasi wa nahwi zalika, da makamancin waɗannan, mimma fi tajdidu ala nafsi, abin da yake tsanantawa nafsu, ba sai an yi waɗannan hanyoyi ake yin tarbiyya ba. Wata diyiku tambihi na Oh, wata ne, wata diyikin ko ala nafsi. Oh, na'am, to wata digin dole sai an masa abin nan. In ma fi tajdidun ala nafsi wa tabyiqi. Wannan shi a nan magana za ta tsaya kenan. Wa muraduna min kauni tarbiyati fi hadhihi tariqi khaliyatun, kauna khaliyatan an iltizami al-khalwati wal itizali an an-nasi wa nahwi dhalika mimma fihi tajdidun ala an-nafsi wa tadyiqi. Yawa, to wa tadyiqi a nan zai tsaya. Wannan ko sai zama at-tanbihu shine khabaru mubtada'in na muraduna din. Muraduna mubtada ne ai. Wa muraduna min kauni tarbiyati fi hadhihi tariqi khaliyatan an iltizami al-khalwati wal i'tizali an an-nas wa nahwi zalika mimma fi tajdidu ala an-nafsi wa tadyiqi. Yawa, ma kasancewa abin da muke nufi kasancewar tarbiyya a wannan ɗariƙa ta wofinta daga barin lazamtar halwa ko ne sata ga barin mutane da makamanci wannan abin da zai tsananta wa rai, wata diyiƙi da kuma ƙuntata wa rai. To a tadyiqi din a nan ne ayar za ta zama, wannan ɗan ƙausin da ya sa ya zama daga a tadyiqin din ƙausin zai zama. To menene muradinmu? Shine at-tanbihu. At-tanbihu din shine khabaru mubtada muradu din. Wa muraduna at-tanbihu ala anna tarbiyata. On fahimta ko? Yawa, to muradinmu at-tanbihu, faɗakarwa ne, ala anna tarbiyata fiha jariyatun. Ita tarbiya jariyatun ala dariqati salafi salihi. Yawa. Na'am, at-tanbihu, muradinmu da at-tanbihu faɗakarwa, ala anna tarbiyata, ita tarbiya, fiha, a cikin wannan dariqa Tijaniya, jariyatun, tana gudana ne, ala dariqati salafi salihi, akan hanyar magabata wa nagartattun bayin Allah magabata, min as-sarri al-awwal, daga zamanin farko, zamanin sahabbai kenan, allati hiya dariqatul asliyatu, yanda tarbiyya take a zamanin farko, zamanin sahabbai, to ita ce hanya ta asali wajen tarbiyyantar da al'umma. Kaga sahabbai ba sa halwa, ba sa nesata daga mutane, amma kuma a tarbiyyance suke, sun fi kowa ma tarbiyya. Wa hiya dariqatu shukri, to shine hanya ta shukuru, ma'ana a dariqatu shukri shine lazamtar wato yin ibada a cikin neman yardan Allah, ba yin ibada akan neman lada wajen Allah ba tukuna. Dariqatu shukri wal farahi bil mun'imi, da kuma hanyar wato farin ciki da mai ni'imtarwa, shine Allah subhanahu wataala ko kuma subhanahu, wato hanya Ta gode wa Allah da hanya da farin ciki da mai ni'imtarwa shine Allah subhanahu. To wannan ita ce hanyar sahabbai, ita ce kuma hanyar ɗariƙar Tijaniya wajen tarbiyya. Ma'ana mutum ya yadda duk abin da zai yana gode wa Allah ne, kuma yana farin ciki da ni'ima da Allah mai ni'imtarwa, ba wai ni'imar da aka bashi ba. Shehu yana cewa: "La tafrahan bi an'umin un'imta, wafraha biman an'ama in aqalta." Kar kai farin ciki da ni'imar da aka baka, za ta iya gushewa. Fa kullu ni'matin tazulu duna man asda, fa zakal baqi fi kulli zaman. Ita ni'ima za ta iya kaucewa. Idan lafiya mutum ya samu, wata za ta zama babu. Idan kome mutum ya samu, zai iya babu, kasancewa babu. Amma idan kai farin ciki da mai ni'imar, shi ai baya gushewa. In wannan ni'imar ta gushe, zai kawo maka wace ta fita. To shine, ita ce wannan hanyar ɗariƙatu shukri, ita ce hanyar kuma sahabbai. Su sahabbai gaba ɗaya ibadarsu da ayyukansu gaba ɗaya suna gode wa Allah da suka sami kansu a zamanin manzon Allah. Suka samu kansu, su Allah ya zaɓe su, suna ganin mutane da dama ga annabin, amma sun gagara gane shi, sun gagara binsa. Amma su Allah ya taimake su, gashi suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kuma binsa, kuma tare suke ibada da shi. To wannan ita ce hanyar sahabbai ta gode wa Allah da farin ciki da mai ni'ima shine Allah subhanahu wataala. War riyadatul qalbi na war riyadati na dariqatu shukri wal farahi bil mun'imi subhanahu war riyadatil qalbiyati, da kuma riyada ta zuciya. Riyadar da za a yi a hore zuciya ne, a mai da ita akan cewa Allah ya shine mai ni'imtarwa, ya fi ni'ima. Duk ni'imar da za a samu a ne a samu mai ni'imar ya fi. To la ala dariqatil ukhra allati ustunbidaha wasuliha ala tasliki biha min ba'di al-quruni salasati. Ba hanya, ba wata hanya ta daban ba, allati ustunbidaha, wanda aka kirkiro ta, wasuliha, aka yi istilahi ala tasliki biha, yanda za a yi suluki da ita. Dole sai a ce ustunbidaha, wanda aka yi kirkiro ta, ai wasu da suka kirkire ta, tunda bai kawo fa'ilin wanda suka kirkire ta ba, to kaga sai a ce wanda aka kirkire ta kuma aka yi istilahi akan yadda za a yi suluki akan ta, an yi ta kuma min ba'dil quruni salasati, bayan karnin manzo Allah sallama, bayan sahabbai, bayan tabi'ina. A zamanin tabi'u tabi'ina ne aka fara wannan hanya ta cewa a tafi jeji, a je a nesaci mutane, a rabu da kowa, saboda a samu suluki, a samu saduwa da Allah, a samu bin Allah, a samu hore zuciya. Kaga wannan ai kirkiran ta aka yi. Me yasa aka kirkire ta? Saboda zamanin sahabbai manzo Allah yana nan, ba sa buƙatar sai sun yi wani aiki, ganin annabi ya ishe su aiki. Zamanin tabi'ai su kuma ga sahabban wanda suka karɓa wajen manzo Allah kai tsaye, su suke ba su. Saboda haka su ma dai hasken annabi gashi nan yana tare da su, su ma ba sa buƙatar sai sun tafi sun je sun nemo wani aiki, sun je sun yi wata ibada, sannan su samu suluki. To bayan tabi'una, a zamanin tabi'u tabi'ina, daga nan ne suka ga zamani ya ɗan ja. To shine a lokacin aka fara, to ya za a yi yanzu fa? Dole bayan mutum ya horar da gaɓoɓinsa akan ibada, ya horar da kansa akan bin Allah wajen ibada, ya zai ya horar da zuciyarsa kuma ta koma ta daina tunanin komai, ta koma wajen Allah? To nan ne aka ƙirƙiri to a tafi jeji, a je jeji a zauna a yi ta ibada. Wani zai je shekaru ba zai dawo gari ba, yana can yana ta ibada, saboda in yana haɗuwa da mutane kada mutane su dinga cinye masa sirri. Da yake dama yawanci in kana aiki a cikin mutane, to dole sirrin da zaka samu, in kai kaɗai ne kake aiki zaka samu sirri misali. To idan ka shiga ka je kai kaɗai ka zauna, zaka samu sirrin ka gaba ɗaya. To idan kana yi cikin jama'a, to za a cikin sirrin da zaka samu, zaka samu kashi 1 bisa 3 ne, kashi 2 duka halittu za su ɗauka. To amma ko bayan Allah suka ce kuma haka yafi ka yi aikin a cikin mutanen a kwashe sirrin yafi, saboda ka amfani halitta da yawa. Amma idan ka je kai kaɗai kake aiki, sirrin zai zo maka da hasken da komai, to amma ba za ka yi amfanin mutane ba.
Irinsa ne zai dawo baya so ya shiga mutane. In baka shiga mutane ba, yaushe ka amfane su? Kaga shi wannan ba zai taba zama jagora ya zama shehi wanda zai ja hannun wani ba, saboda shi in ya ga mutanen ma gudun su yake yi. To wanda yake gudun mutane baya so ya zauna da su, yaushe zai amfane su? To shine ya ce abin da yasa kuma suka kirkiri wannan hanya, nazaran limaktadadhu al-awaridul waqtiyatu, duba ne ga abubuwa wanda suka bijiro na wannan lokacin. A lokacin ma'ana musuluncin tun farko nubuwa ce, annabta ce, hasken annabta ne tsalla, da haka sahabbai suka rayu gaba ɗaya. To sai ya dawo hasken halifanci, khilafa, shi kuma shine wanda tabi'ai suka rayu a kansa, hasken khilafa. Khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su suka yi ta koyar da tabi'ai, shi yasa tabi'ai su ma suka zama suna da haske. To bayan wannan da aka kai zamanin tabi'u tabi'ina, sai ya zama wannan lokacin sai wasu abubuwa suka bijiro. Wayanne ne suka bijiro? A ɓangaren mulki an samu mulkin ya dawo mulki ne ba halifanci ba ne. Ma'ana halifanci ya ƙare, yanzu mulki ne, kamar yadda manzo Allah sallama yake cewa bayan sa aka samu shekara 40 za a tashi daga halifanci, za a koma mulkan adudan, ma'ana za a koma wani mulki ne mai tsauri. To sai aka samu wannan mulkin sai ya zo a wannan lokacin, sai ya zama a lokacin sarakunan ba wai suna la'akari su halifofin annabi ba ne, ba kuma suna aiki kan aikin manzo Allah kai tsaye ba ne. A'a, akwai duba da lura da ayyukan nasu, ma'ana da mulkinsu. Kasa shi mulki shi ma wani abu ne mai zaman kansa. To wannan bijiro da abubuwa sai ya zama a lokacin sai malamai suka fara nesatan sarakuna, sai ya zama inda masarauta take daban, inda malanta take daban. Tunda tun zamanin Imamu Malik, kaga yadda ya yi da sarakunan da ya zamani da su. Sarki ya gayyaci Imam Malik, ya ce masa ya zo ya koya masa hadisi. Imam Malik ya ce masa, al'ilmu yu'ta wa la ya'ti, ilimi zuwa masa ake yi, baya zuwa. Sai sarki ya taso ya zo har gidan Imamu, inda Imamu yake koyarwa. Zai zo, tunda Imamu a lokacin a masallaci yake koyarwa. Ya zo ya same shi. Da sarki ya zo sai ya zauna kan kujera. Sai Imamu ya ce masa, ilimi ka zo nema ka zauna a kan kujera? Ilimin ne sarki ko kai ne sarki? In ilimi kake so, sauka ƙasa. Ya sauka ya zauna a ƙasa. Shikenan. To sai zama ilimin da ake so a bayar ɗin ana yin sa ne a cikin wannan zaman da aka yi, aka kawo abinci, ana cin abinci. To wannan cin abinci a ciki aka yi wannan karatun. Idan sarki yayi kaza, sai Imam Malik ya ce masa, wannan ba ladabi ba ne, baka wa ilimi ladabi, baka wa masallacin manzo Allah sallama ladabi. Dole sarki ya canja. To da haka da haka da haka Imam Malik ya koya masa abubuwa, halaye, ɗabi'u kusan guda 10 a wannan zaman nasu na cin abinci. Sarki ya yadda dai lalle a sai shi bai sani ba. Daga nan ya sallama ya dawo. Idan aka zo za a yi karatu, Imam Malik ya fito zai karantar, shi ma zai zo ya zauna cikin almajirai a yi karatu. To kaga lokacin an fara, mutum ya fara jin kansa shi sarki ne. To wannan su ne awaridul waqtiyya wanda suka bijiro. To da suka bijiro, sai malamai suna koyarwa a gari, suna koyar da ilimi da fiqhu da hadisi da dukkan ilimomi. Wasu kuma wanda suke son su hore zukatansu su zama na Allah, su daina tunanin komai, sai suka ga zama cikin mutanen ba za su iya ba. In suka zauna cikin mutanen, buƙatar su ba za ta biya ba. To anan ne aka fara fita a tafi jeji, a je a zauna a yi ta ibada, kar a shiga mutane, balle mu'amala da cuɗanya da mutane ya rage wa mutum hasken da abin da yake samu. To shine, to shi yasa aka ƙirƙiri a lokacin dole sai ka fita, ka bar jama'a, ka bar mutane, ka tafi jeji ka zauna, sannan za ka samu wannan horo yadda za ka hori zuciyar taka. Ba irin horon manzo Allah sallama na haske ba, ba irin horon zamanin sahabbai na hasken manzo Allah ba sallama, ba irin horo na tabi'una ba wanda su ko sun karɓa daga hasken sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To shine wahiya dariqatul mujahadati. To a lokacin sai aka samu hanyar da aka ƙirƙira ɗin, sai aka ƙirƙiri hanyar ƙoƙari, kai ta aiki, kai ta ibada, kai ta ƙoƙari. Mutum ya kwana yana sallah, ya wuni yana azumi, to da haka har ya samu lokaci mai tsawo. Ma'ana duk nafsun a samu a yi ta kankare nafsun saboda a samu wannan zuciyar ta horu ta zama zuciya ta Allah. Wal mukabadati, da gogayya da abubu da wahalhalu. A lokacin ne suke ƙoƙarin, suna ce masa, kasan dama zamanan akwai asru tamazuji na zamanin sahabbai na gwagwarmaya wanda aka yi ta yi tsakanin yaƙe-yaƙe da aka yi ta yi, wasu da manzo Allah sallama, wasu ko sahabbai suka yi. To wannan zamanin da ya wuce sai aka samu asrul ulumi, sai zamanin ilimomi ya zo, ai ta koyarwa, sahabbai da tabi'ai suka yi ta koyarwa. To ana nan, ana nan, sai aka ga kuma sai aka shiga wannan asrul mujahadati, shine zamani na ƙoƙari, ka yi ƙoƙari kai da kanka ka gyara kanka. A lokacin babu wani jagororin, ba su da yawa. To kafin ka samu jagoran da zai riko da hannunka, kai dai ka je kai ta ƙoƙari, kai ta ƙoƙari. A can inda kake ƙoƙarin, a can ne Allah zai nuna maka wajen wane za ka je, in ka je wajensa za ka samu biyan buƙata. To ko a gari yake, sai ka zo ka same shi a gari, matsayin shi yana shehinka a gari, kai kuma kana can kana aiki a jeji. To wannan shine wal mukabadati war riyadatil badaniyya, da horar da jiki, domin jiki in ba horar da shi ba, zuciya ba za ta samu buƙatar da ba za ta biya ba. Sai an horar da jiki tukuna, mana ai ta ibada, ai ta ibada, ai ta azumi, ba a shan ruwa, kullum azumi ake yi. Sannan kuma da dare ai ta ibada, ai ta karatu, ai ta nafilfili, haka dai, saboda jikin, sai jikin ya samu ya wahala sosai. To dama nafsu ita tana taimakawa jiki ne. Ka san ita nafsu dama abin da take buƙata ci da sha ne da bacci da magana. Shi yasa ma sufaye suka ce hijabai guda biyar ko suka ce kasratul akli, kasratu shine kasratul da'ami kenan, kasratul sharabi, kasratul kalami, da kuma kasratu mujalasatin nasi, yawan ci, yawan sha, yawan surutu, kasratun naumi shi ma yana ciki. Yawan dama in mutum ya ci abinci ya ƙoshi sosai, to ai dole sai neman abin sha. In ya sha abin sha ya ƙara ƙoshi, ai ba abin da zai biyo baya sai bacci. In ya yi bacci ya ƙoshi ya tashi, mai zai yi? Sai magana, sai ya ta surutu. To in surutu ya yi yawa, surutu ba zai yi ba ka zauna kai kaɗai kai surutu, sai ka samu abokin surutu. Kaga nan kuma shiga mutane ya faru. To waɗannan abubuwa suka ce to su ne asalin hijabi. Su ne ake kawarwa a samu zuciya ta gyaru, ta kyautatu, mutum ya zama bawan Allah. Shine war riyadatul badaniyya, da horar da jiki. Na'am, na'am. To wa farqun bainahuma, farqin da yake tsakaninsu, wato tsakanin wancan na farko, dariqatu shukri wal farahi bil mun'imi subhanahu war riyadatul qalbiyyati, da kuma wannan wanda muka ce dariqatul mujahadati wal mukabadati war riyadati al badaniyati, me farqi tsakaninsu? Farqin da yake tsakaninsu, fa inna sayra fil ula sayrul qulubi. Tafiya ta farko da muka faɗa, waccan dariqatu shukri wal farahi ɗin nan, tafiya ce ta zuciya. Ma'ana zuciya ce dama za a tura ta, ta je ta yi ta ƙoƙari ta samu kusanci da Allah. To kaga nan babu maganar jiki kenan, zuciya ce dama, da zuciya zaka fara aiki. In ka fara aiki da zuciya kuma yanzu nan zaka cimma buri. Amma in ka fara aiki da jiki, to sai ka horar da jikin tukuna, sannan ka sake komawa kuma kan zuciya ɗin. To shine wafi saniyati, shi kuma na biyu shine wannan dariqatul mujahadati, sairul abdani, tafiya ce ta jikkuna.
Wancan tafiya ce ta zuciya, ta zukata, wannan kuma tafiya ce ta jiki. To kaga tafiyar jiki ita dole jikin sai ya horu tukuna. Idan jikin ya horu, ya gama horuwa, sannan a nemo zuciya ita ma a hore ta. Amma wanda ya fara da zuciya, dama ya tsallake maganar jikin, ba da shi ya fara ba. Dama wanda zai fara da zuciya, wayannan hijabai gaba ɗaya zai kau da su. Ba zai yawaita shi ba, ba zai yawaita sha ba, ba zai yawaita bacci ba, ba zai yawaita zama da mutane ba, ba zai yawaita surutu ba. To duk waɗannan zai cire su. Dama ba zai ma sa su a cikin lissafi ba. Zai fara ne da aikin da zai hori zuciyarsa. To shi wannan aikinsa zai fara da tafakkuri ne, kamar yadda hadisi yake cewa tafakkuru sa'atin khairun min ibadati 70,000 sana. Kai tafakkuri na awa guda yafi kai ibada da ba tafakkuri a cikinta. Kamar yadda Allah yake cewa wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Kaga wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, Allah bai kawo wa tafakkaruna a nan, sai da ya kawo maganan yadda ake ambaton Allah tukuna. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sannan ya ce wa yatafakkaruna. Kaga sai in kana yawan aikin ibada, aikin zikiri na kusanci da Allah, to nan ne zaka shiga tafakkuri. To idan tafiyarka ta fara da tafakkuri, to yanzu nan dama ka riga ka wuce jiki ai. Tafakkuri ba a jiki ake yin sa ba, a zuciya ce take yi. Da zuciya ake fara tafakkuri. To idan kana tafakkuri, kana tafakkuri a cikin kana zikirin da Allah ya faɗa din, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ma'ana a zaune kana zikiri, a kwance kana zikiri, a tsaye kana zikiri, ma'ana duk halayenka. To a nan ne aka samu wasu bayin Allah ma sai ta numfashinsu suke yi da zikiri. Idan numfashi zai fita, la ilaha illallah ne. Idan numfashi zai shiga, la ilaha illallah ne. To shi ya saita numfashinsa da haka. Saboda haka ko yana ja ko baya je ja da yana zikiri. Kaga adadin numfashinsa a rana adadin zikirinsa kenan. To wanda ya saitu da haka, kaga shi ya baka tambayar ka je ka ja adadi kaza, ai dama shi ya wuce adadi ma. To wannan shine. To shi yasa aka ce zikiri yana da hawa hawa, ya kai hawa takwas, kamar yadda Shehu Tijani ya kawo a cikin Jawahirul Ma'ani, laha samani maratiba. Zikiri yana da martabobi guda takwas. To a cikin su ne waɗannan din mutum ya yi shi a zaune, a ya yi shi Allah zai kuma laha qiyaman a tsaye, ko yana yi a zaune, ko yana yi a kwance. To shine, to wannan duka na jiki ne. Sannan sai a dawo kuma zikiri na zuciya. To na zuciya, to shine yake da sauran hawa guda biyar ɗin. To wayannan su ne, shine ya ce wa fi saniyati sayrul abdani. To idan tafiyar jiki zaka yi, kaga zaka fara da ibada tukuna, kai ta ibada, kai ta ibada. Lokacin babu ma wani tunani, ba za ka yi tunanin a kai dai kana yin aiki ne na ibada. Ma'ana idan salloli ne, idan karatu ne, idan wasu afkarai ne, za ka yi ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, sai can sannan sai a ce maka to ka fara kuma tafakkuri akan abu kaza. To sai kai ta tafakkuri. Wannan tafakkurin shi kuma shi zai ja zuciyarka zuwa ga ka samo me ake nema ne. In ka je wannan tafakkurin naka ya kai ka, to shikenan, to yanzu zikirinka ya yi amfani. To sannan fa tafiya za ta fara. Shi kuma mai farawa da tafakkuri, duk aikin da aka baka dama za shi maka kai tafakkuri, kamar yadda Allah ya fara wa ya tafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, halittar sama da halittar ƙasa. Su yadda kamar yadda Ibn al-Iskandari ya faɗa, ya ce idan za ka yi tafakkuri, ya ce tafakkurin mutane kashi uku ne. Akwai wanda tafakkurinsa farko ne. Me farko? Sai ya ga halitta tukuna, sannan a cikin halitta yayi ta tunani, yayi ta tunani, yanzu wannan Allah ne yayi ta da tsari iri kaza da iri kaza, yayi ta wannan tunanin har ya gano girman Allah. To wannan shine la ilaha illallah kenan. To akwai kuma tafakkuri wanda shi kuma kana kallon halittar sai ka batta, sai ka koma zuwa ga mahalicinta. Kaga Wancan na farko yana ganin halitta, yana neman mahalicci, to shine hawa na farko. Shi kuma na biyu yana ganin halitta sai ya kauce daga halittar, sai ya koma wa mahaliccinta. To na uku shine wanda tafiyarsa ta tafi ta yi nisa, to shi ya tashi shi gaba ɗaya mantawa ma yake da halitta. Shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa a cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce akwai wasu bayin Allah wanda Allah ya yi su, su a aƙidarsu sun yarda Allah yana da halitta, amma ba su taɓa ganin ta ba. Sun yarda Allah yana da halitta, kuma suna da imani Allah yana da halitta, amma su ba su dawo da hankalinsu su kalli halittar ba, balle su gano wace ce. Domin gani suke yi in suka waiwaya za su kalli halitta, to abin da suke nema kuma zai kubuce musu. Saboda haka halittar da su yadda akwai ta, ita ta sani duk inda take. To wannan shine. Wa ma'lumun anna al-ahamma allazi alayhi al-madaru fi tariqi al-wusuli ila hadrati Allah ta'ala huwa sayrul qulubi. Sananne ne abu mafi muhimmanci wanda shi a kansa ne alaihi al-madaru, a kansa dukkan kewayawa, duk kewaya a nan take dawowa a hanyar saduwa zuwa ga halarar Allah. To abin da yafi muhimmanci huwa sayrul qulubi, shine tafiya ta zukata. Ka samu zuciyarka ya zama da zuciya kake tafiya ba da jiki ba. Inda jiki kake tafiya, ai jiki shi gajiyayye ne kuma yana da iyaka. Idan jiki ne, ko nan zaka fita nan waje sai ka taka. Amma in zuciya ce, a lokaci ɗaya zaka gama yawo a cikin halittar Allah har ka gama ta, har ka dawo kuma ka fara tunani a cikin girman Allah. To shine bin nazar fi ahwalil qalbi, da lura da halayen zuciya din, saboda zuciya ita ma tana da halayenta, tana da halayenta, da hali na farko na son hutu, son ci, son sha, son dai abubuwa na shahawatun nafsi. To kaga sai an kauda waɗannan, sai a shiga wani hali na neman girma, domin kowace zuciya Allah ya halicce ta kamar yadda zuciyar Fir'auna take. Ana rabbukumul a'la ɗin nan yana nan a jikin kowa, sai in ka kauda shi ne. Ka dinga ganin kafi komai ɗin nan, to yana nan a kowa. Ai kauda shi ake yi. Idan ka kauda wannan halin, shikenan sai ka dawo bawan Allah. Domin kowa baya so a fi shi, kowa so yake ya fi. To kaga sai ka kauda wannan halin kuma na cewa sai na fi kowa, sai na samu komai, sai na kai matsayi kaza. To sai ka kauda wannan kuma. In ka kauda wannan, to sannan sai ka dawo, sai ka natsu kenan, ka zama ka yadda ka zama mai waltaku khashi'an akha tawadu'i falasta bil wadi'i fi takhadu'i. Sai ka zama mai kaskantar da kai. Yanzu kai baka ganin kanka, yanzu kai ka yadda ma duk duniya kowa ma komai ma, kai ba kowa ba, komai ma ya fi ka. To sai ka kai wannan matsayi, to kaga tawadu ya samu. To a nan ne zaka gamu da duk abin da ake buƙata. In ilimi kake nema, nan zaka same shi. Fal ilmu wal gina wa kisbun qad atat wa harakatul khafd fihinna rasat. To sai haka a nan ake samun wadata, gina, innamal gina ginan nafsi, ranka ta wadata, zuciyarka ta wadata. Anan ake samun siha, ma'ana lafiya, zuciya ta samu lafiya, duka dai kisbu da sauransu. To duk waɗannan ana samun su sai mutum ya ƙare halayen zuciya ɗin. Shine ya ce huwa sayrul qulubi bin nazari fi ahwalil qalbi. Sai an lura fa da halayen zuciya ɗin, sai an gama hawalo na zuciya, sannan a isa inda ake buƙata, sannan ka je ran nakan ta amsa kiran ubangijinta. Idan Ubangiji ce man ana, to ba za ka ce masa ana ana wa anta anta ba, kamar yadda rai ta gaya masa. Da ya halicci nafsu, mai tace? Da ya ce man ana, nafsu da ta zo ba da amsa sai ta ce ana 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 wa anta anta, ni ni ne, kai kuma kai ne. Ubangiji ya ce a kai ta azaba, aka kai ta wuta ta yi shekara 100, aka fito da ita, ya tambaye ta, ta ce ita ita ce, shi kuma shi ne. Aka sa kai ta azabobi daban-daban. Sai Allah yana da wani kori a cikin jahannama wanda ake ce masa wadil ju'i.
Kwari na yunwa, ya ce a kai ta. Da kai ta, ta yi kwana 3, da ta fito sai ta ce, da Allah ya tambaye ta, "Man ana?" Ta ce, "Anta rabbi al-aliyu wa ana abduka da'ifu." Kai Ubangiji na ne mai maɗaukaki, ni ko bawanka ne mai rauni. To shi yasa ba abin da yake ladabtar da ɗan adam take ya mai da ɗan adam ya zama ya natsu ko ba shi da hankali sai yunwa. Idan aka haɗa ɗan adam da yunwa, yanzu nan zai natsu. Ko mahaukaci ne, in yunwa ta kama shi, to za ka ga duk yanayinsa ya canza. Duk da ba shi da hankali, amma dai ya san yunwan nan ba ta da kyau. To shi ne. To dole sai an cire halaye, ahwalul qalbi. Wa ma, na'am, ya ce, wa ma yuslihuhu, mutum ya gane menene zai gyara zuciyar tasa. Wa ma yufsiduhu, menene zai ɓata zuciyar. In kana aikata ayyukan da suke gyara zuciya, zuciyarka kullum za ta gyaru, kullum haske da zai ta shiga. Idan kuma mutum yana aikata ayyukan da za su ɓata zuciya, kullum dotti za ta yi, za ta yi ta baƙi. Ala sunanil itidali, akan hanyoyi na daidaito, mutum ya daidaita, wa taqyid bi shari'atil mudahharati, ko mutum ya dabaibayu, ma'ana ya riƙe kansa, ya dawo da kansa da shari'a tsarkakakkiya. Mutum ya riƙe shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dama Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce in kana so ka samu kusanci da Allah, babban abin da zaka fara yi, ka riƙe wa annabi shari'arsa. In ka riƙe shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk abin da ka ɗora a kai zaka samu ci gaba. Amma in mutum ya yi watsi da shari'a, to komai nasa ya rushe. Shi yasa duk wanda kaga yayi watsi da shari'a, to tafiyarsa ta bashi, domin ba zai iya rinjayar nafsunsa ba. To ko in bai rinjaye nafsu ba, zai samu zuciya ta yi kyau ba. In zuciya ba ta yi kyau ba, yaushe haske zai shiga? Kaga babu. Shikenan ya zama kullum yana cikin duhu kenan. Wa shine ala sunan al-itidali wa taqyid bi shari'ati mudahharati wa sunnati sharifati munawwarati. Mutum ya riƙe sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama madaukakiya mai haske. Shi yasa Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce shi a wajensa babu wata karama, bin annabi shine karama kawai. In dai ka bi annabi daidai, to ka fi kowa karama. In kuma ka kauce wa annabi, to duk abin da ka yi aikin banza ne, istidraji sunansa. Istidraji ne, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Shine kawai. In dai mutum ko sama yake tafiya, in dai baya bin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam daidai, to wannan istidraji ake masa, ba karama ya samu ba. Karama bin annabi shine karama. La ala tadyiqi ala nafsi bi taqashufi, ba wai kuntatawa rai bi taqashufi, ka daina sa sutura mai kyau, ka zama kana bushe, wal istikshani, kuma da shin irin su ganzo da abubuwa busassu, fil ma'akali, wajen abinci, wal malbasi, wajen tufa. Ba wannan ba ne. Ba wai sufi a zamanin Shehu Tijjani, ba sufi ya tafi ya je ya ɗauki tsumma kara ya ta sawa, in ka ganci gaba ɗayansa dotti, ba yanda yake gaba ɗayansa, in ka ganci ma ba ka son zama da shi ma, dukkansa yana wari, tufarsa ba yadda take, abinci baya son abinci mai kyau, ya kawo masa abinci mai kyau, ya ce, "Ah, wannan ai sai marasa rabo suke cin wannan." Shi wa shi abincinsa sai irin abin su kanzo, su abinci dai wanda ba shi da kyau. To ba wannan ba ne tafiya sufaye. A'a, sufi ya zama mai gode wa Allah, ba mai haƙuri akan azabar Allah ba. Sufi ka zama mai godiya wa Allah, ka zama kamar Shehu Ibrahim. Shi kullum a shukuru yake, kullum a cikin godiya yake, saboda ba abin da bai samu ba. Komai ɗinsa, abincinsa mai kyau, tufarsa mai kyau, gurin kwanciyarsa mai kyau, duk halayensa, motoci masu kyau yake hawa, jiragen sama yake hawa. To wannan ita ce tafiya, kuma Allah yana nan daram, ta bashi kaji. To wannan shine sufanci. Wal kaddi, ba shan wahala ba ne. A'a, mutane suna shiga motoci suna tafiya, kace kai sufi ne, bari in tafi da kafa. Sai su riga ka zuwa. Abin da ake samu su je su ƙwace, baka isa ba. Kana shan wahala a hanya. Wata abi, da wahal da jiki, Min gairi iltifatin ila ahwalil qalbi, ko baka waiwaya ka kalli zuciyarka ba. Shi yasa wani waliyi da shi da almajirinsa, muridinsa, suna jeji, suna jeji suna ibada, ba sa dawowa. Kuma abincinsu kullum azumi suke yi. Idan lokacin suna, akwai ruwa kusa da su, akwai kogi. Idan lokacin buɗe baki yayi, suka zo bakin ruwan, akwai wani dutse. In suka hau kan wannan dutsen, to sai su samu, sai kifi ya fito. In kifin ya fito, sai su kama shi, sai su je su gasa, sai su ci. Shine buɗe bakinsu, shine sahur ɗinsu. Gobe kuma a shiga da azumi. To ana cikin haka, ana cikin haka, to sai muridin ya ce zai shiga gari. Sai shehi yake ce masa, to tunda za ka shiga gari, shehinmu, jagoranmu gaba ɗaya ma yana cikin gari, in ka je ka isa ka yi mana ziyara. Wannan ƙudubin zamanin kenan, sunansa Abdurrahman, shi wannan ƙudubin. In ka je ka tambaya ina gidansa. Muridi ya ce to, ya taso daga can sai ya shigo gari. Da ya shiga gari yana ta tambaya ina ne gidan wane wane Abdurrahman kaza kaza, sai aka ce masa ya je unguwa kaza. Da ya je aka rura masa wani ƙaton gida. Ya zo ya ga duk garin babu gini irin wannan gidan. Ya ga wata ƙatuwar kujera a cikin falon, falon farko kenan. Ya zo dai yana tunanin anya wannan gidan ne ko dai ba a gane mutumin da yake nema ba ne. Sai ya ga mutane ana zirga-zirga, ana shiga ana fita, kuma ana kawo abinci ana shiga da shi a gidan. Can yana zaune yana jira da wasu mutane, sai ya ga mai gidan ya fito da tufa mai kyau, wanda duk garin babu mai irin wannan tufofin. Ya zo ya zauna kan wannan kujerar. Da ya zauna sai ya gaggaisa da mutane, shi ma wannan muridin ya zo suka gaisa. Ya ce, kai ne daga ina kake? Shi na taho ne daga waje kaza, ina shan tare da shehina. Sai wannan shehin ya ce, oh, kai ne muridin wane? Ya ce eh. Ya ce to, a yayi kyau, yayi kyau. In ka koma ka gaya masa, ka ce masa ya fidda son duniya a ransa. Shehin naka ka gaya masa ya fidda son duniya a ransa. Yayi shiru, ya ce to yanzu wannan mutumin yanda ya tara duniyan nan, yake cewa wanda yake shan jeji abincinsa ma kifi ne ƙwaya ɗaya kullum, wancan ne zai fidda son duniya a ransa, ko shi ya kamata shi ya fidda son duniya a ransa? Shikenan ya ce to shikenan dai. Sai shehi ya yi musu addu'a, shikenan shi ya fita ya tafi, ya koma wajen shehin nasa. Ya je sai shehi ya ce, ka je wajen shehi? Ya ce eh, na je, amma kuma ga yanayin da na same shi. Ya ce shi ne, shi ne, ƙwarai kuwa shi ne. Sai ce to akwai wasiyar da ya yi mini wanda ya ce ka zo ka gaya min? Ya ce eh, ƙwarai kuwa, ni kalmar da ya faɗa ɗin ma ban san yadda zan gaya maka ita ba. Ya ce mece ce? Ya ce wa in gaya maka ka fidda son duniya a ranka. Sai shehin ya yi ta kuka. Ya ce ka san abin da yake nufi da cewa in fidda son duniya a raina? Wannan ɗan kifin da muke tunani kullum sai mun same shi, sannan za mu yi buɗe baki mu yi sahur, mu shirye, mu daina tunanin kifin ne zai rayar da mu, mu shirye shi mu koma wa Allah. Sai ce to shi ko ba abin da babu a gidansa. Ya ce ai wannan abun shi ya zo ya same shi, ba shi ya nemo abun ba. Duk duniyar ta zo ne wajensa, shi ya riga tuntun ya wuce ta, ba a duniyar yake ba, duniyar ce take zuwa ta neme shi. To dama in ka bi Allah bi yayi kyau, duniyar za ta zo ta neme ka ne dole. Domin dama haka Allah ya gaya mata cikin littafin Attaura ko a Zabura kai, yake cewa ya duniya ukhdumi man khadamani wastaqdimi man khadamaki. Ya ke duniya, ki hidimta wa duk wanda ya bi ni, ya hidimta mini. Wanda ya bi ki ya ce zai hidimta miki, ki bautar da shi. To duk wanda yake neman duniya, duniya bautar da shi take yi. Wanda kuma ya nemi Allah, duniyar bauta masa take yi. Haka abin yake. To shine alal haddi allazi tuqurrira kenan, akan haddi wanda suka tabbatar, wanda aka tabbatar, ko allazi taqarrara, wanda ya tabbata, A cikin tafiya irin ta bayin Allah. Wa inna ma asara min ba'dil quruni salasati at-tasliku bi tariqati saniyati lamma kasurat al-ahwa'u wa tasha'abat al-ara'u. Yace wa inna ma asara min ba'dil quruni salasati at-tasliku, wa inna ma at-tasliku shine fa'ilin asara. At-tasliku bi tariqati saniyati, shiga ta hanya ta biyun nan, ta abautar da jiki, a wahal da jiki kafin a samu shiga hanyar Allah, asara yayi tasiri, mana ya tabbata min ba'dil quruni salasati, bayan zamanin manzala sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da tabi'una tabi'ut tabi'ina. Bayan sun kare, sai aka ga wace hanya za a bi a samu kusanci da Allah. To shine sai aka zaɓi a ɗauki wannan hanya ta wahal da jiki, domin a lokacin in ba an wahal da jikin ba, to ba za a samu yadda ake buƙata ba. A lokacin lamma kasratil ahwa'u, son zuciya yayi yawa. A lokacin mutane kowa yana da, akwai son zuciya yayi yawa a cikin mutane. Wata sha'abatil ara'u, kuma ra'ayoyi sun bambanta. Akwai kowa da irin ra'ayinsa, wani yana ganin kaza ya kamata a yi sannan a samu tsira, wani yana gani kaza ya kamata a yi. To a lokacin da sai aka zabi, to yanzu abin da za a yi, in dai mutum yana son kusanci da Allah, to kawai ya wahal da jikinsa. In ya wahal da jikinsa, nafsu za ta wahala. In nafsu ta wahala, qalbu, zuciya za ta samu ta gyaru. In zuciya ta gyaru ne sannan mutum ya zama na Allah. Fasa'anu bi zalika, sai suka nemi taimako da wannan hanya na a wahal da jiki din, ala tadhirin nafsi, saboda a tsarkake nafsu, wa tazkiyatiha, a tsarkake ita nafsun dai, liyastanira alqalbu, saboda zuciya ta haskaka. Domin zuciya ba za ta haskaka ba sai nafsu ta kau. Ita nafsu kullum abin da take so a shi a sha, a yi surutu, a kwanta. Ita kuma zuciya abin da take so ta karɓi sirruka daga Allah, ta karɓi haske daga manzon Allah. To kaga kishiyoyi ne. To idan aka bar nafsu nata yana tafiya daidai, to na zuciya ko ba zai taɓa miƙewa ba. To shi yasa dole sai a hana nafsu abin da take so. Shi yasa zaka ji a waliyai bayin Allah da suka gabata, za a ce maka wani yayi shekara guda bai ci abinci ba. Saboda me? Saboda yana so ya hore zuciyar, ya hore jikin, jikin ya horu, nafsun ta manta da cewa akwai abinci, nafsu ta manta da cewa akwai bacci, nafsu ta manta da cewa akwai a kwanta a huta. Shi yasa zamanin Sidi Abdulkadir Jilani da kawo masa yaro, yayi yaro inda yake kwanciya babu ma ko shimfiɗa, ɗaki ne kawai, ko shimfiɗa babu. Shi kuma Sidi a lokacin ya riga ya haye duk abubuwa, ya tsallake har ya kai matsayin ƙurbaniya ma uzuma. To shi dama wata mata ce ta kawo masa yaro. To a lokacin Sidi ya zama shi mai tasarrufi ne, duk abin da yake, kamar yadda yake cewa, "Wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun." Yace ni lamarin na lamarin Allah ne, da nashi abu ya zama zai zama, da nashi abu ya faru kuma zai faru. Shikenan ita uwar yaro ta zo ta kawo wa yaro ziyara, sai ta ganci a cikin wani ɗan ɗaki haka, ƙuntataccen ɗaki, ko shimfiɗa babu, yana cin ƙanzo da abubuwa haka. Sai ta isa wajen shehi, za ta gaishe shi, za ta yi ziyara. Sai ta same shi kuma a lokacin ya gama cin kaza, ga ma gashin kazan, wai ga ma ƙashushuwan. Sai ta ce, "Ba na kawo shi ne ya wahala ba ne fa, na kawo shi ne a koya masa hanyar Allah." Ya ce, "Eh, ita nake ƙoƙarin koya masa, amma kirawo shi." Ta je ta kirawo ɗan nata. Da ya zo sai Sidi ya ce masa, "Ina gashin kazar da ka fige yau, zakara?" Ya ce, "Yana nan, ɗauko shi." Ya je ya ɗauko gashin da aka fige, ya ce, "Haɗa shi da wannan ƙashushuwa." Da aka haɗa su, sai Sidi ya sa hannu sai ce, "Zakara, tashi da izinin Allah." Sai zakara gaba da sai ya miƙe, ya yi shara. Ya ce, "Haka nake son ɗanki ya zama. In ya kai wannan matsayi ya ci komai ma, duk abin da yake so ya ci. Amma in bai kai ba, ya ka koya masa cin wannan, ba zai kai wannan ɗin ba. Sai ya wuce waɗannan ɗin, waɗannan tuddan, sai ya hau su tukuna.
Da gangare-gangaren, wa madahilun, duka dai sai wa makhawifun, guraren ban tsoro, duk sai ya tsallaka su, sai ya zama na Allah. In ya zama na Allah, to komai ma ya yi. To shine, to irin wannan ne, shine shi lamma kasratul ahwa'u, da son zuciya yayi yawa, wa tasha'abatul ara'u, ra'ayoyi suka ressantu, fasta'anu bi zalika, sai suka nemi taimako a yi ta horar da jikin, ala tadhirin nafsi, saboda a tsarkake rai, wa tazkiyatiha, a tsarkake zahirinta da baɗinta kenan. Tazkiyatu shine baɗini. Liyastanira alqalbu, saboda zuciya ta haskaka, wa yatakallasa min kudratil hawa, saboda shi zuciyar ya kuɓuta daga gurɓata irin ta son zuciya, domin son zuciya dama a zuciya yake kamawa, to ya zama zuciyar babu wannan son zuciya a ciki. Wa qad hazzaru ma'a zalika min al-ghuluwi fihi, kuma sun hana su waliyan, sun tsoratar ma'a zalika, tare da wannan aikin ka je ka nemi kai ta ibada, kai ta halwa, kai ta waye din, amma sun hana minal guluwi fi, kar ka zurfafa. Menene zurfafawa? Bil khuruji an haddil ittiba'i ila haddil ibtida'i. Kar ka zurfafa ka bar bin sunna ka koma kuma ka kirkiro wani abu naka ka ce ai wannan alhali bidi'a ne, ka zo ka kawo shi ka ce ai shi ma hanya ne. To hanyar ba za ta karɓi wannan ba. In kana tafiya, ka dinga tafiya baka manta da sunna ba, baka manta da ibada ba, baka manta da yadda bayin Allah suke ba, baka manta da yadda ake ibada ba. Misali, mutum ya shiga halwa, yana so ya kwana 40. To akwai juma'o'i a ciki. Juma'a nawa zai yi a cikin kwana 40? Zai kusan juma'a shida. To wannan juma'a in ka ce kana halwa ba za ka fita ka je juma'a ba, to kaga ka rusa farilla. Ya za ka yi? Lokacin juma'a ka fita ka je kai juma'a, kar ka yi magana da kowa. Ka je kai sallar juma'a ka fita, ka bar halwar, ka je kai sallar juma'a ka dawo ka shiga. Halwar ka bata yanke ba, dama magana ce za ta yanke halwa. To ba ka yi maganar ba, ka fita ka je masallacin an yi sallah da kai, ka dawo ka koma ɗakinka, ka shiga da aikinka. Shikenan, ko wata nawa kake so sai ka yi shi. Kaga baka bar ittiba'u ka koma ibtida'u ba, baka daina bin sunna ba, balle ashe ka ƙirƙiro yanzu za ka yi aikin da zai hana ka ma farilla. To wannan shine. Qala Sheikh Abu Abdullahi ibn Ubadin, a Sheikh Abdullahi dan Ubadu ya ce, wa laysa dariqu tazkiyatin nafsi bi qat'i jami'il arfaqi anha wa raddiha ila al-i'tizari bi akli al-hashishi wan nukhalati wal mubalaghati fi taqashufi wa taqalluli ma qat'i nazari ila ahwali al-qalbi. Yace hanyar tsarkake rai ba wai mutum ya yanke dukkan wani tausayin ran ba, wai ka yanke duk wani tausayin, rifqu shine jami'ul arfaqi ko rifqu, duk wani tausayi kace zaka yanke shi, anha, ga barin ita ran, kace a'a ba za ka ci abu mai daɗi ba, a'a ba za ka zauna waje mai kyau ba, a'a ba za ka duk abin da ɗan adam yake amfani da shi kace ba za ka yi ba, ba wannan ba ne. Wa raddiha ila al-i'tizari, ba ka maida ita kamar yankakkiya wanda aka yi fawa da ita, shine jazaru ko i'tizaru, lami jazurin ɗin nan. Yawwa, ba wai ka yanke ta ka maida ita yankakkiya, bi akil hashishi, ka dawo kana cin ciyawa, ka daina cin abincin mutane, ka koma cin abincin dabbobi. Wan nukhalati, ko kuma ka dinga cin dusa. Wal mubalagati fi taqashufi, ko kuma ka kai matuƙa wajen bushewa, in aka ganka a ganka bushacce, ba yanda kake, saboda ba cin abinci ba komai, ka riga ka zama wani iri. Wa taqalluli ma qadin, wa taqalluli, da kankanta duk abin da ɗan adam yake amfana da shi, kai ba za ka amfana da shi ba, kai ka daina. Akwai wani bawan Allah, yanzu ma yana raye, ina jin bai rasu ba, mutumin Adamawa ne, Malam Murtala ake ce masa, mutumin Jada ne. Na san shi sosai, mutumina ne. Ya zauna shi tun yana yaro, da shehu ya zo, zuwan shehu na Jos ɗin nan, sai mahaifinsa ya ɗauki hadiya ya haɗa da yaron, ya ce hadiya ba wa shehu hadiya, har da yaron ya ba wa Modibo Jelani. Modibo Jelani ya kawo wa shehu, a ce shehu ga wannan, amma wannan ubansa ya ce har da shi fa, shi ma hadiya ne. Shi ya ce to shi ke za mu tafi da shi. Shehu ya ɗauke shi ya koma da shi Kaula, a can ya girma.
Ya ce wata rana shehu yana magana, sai shehu yake cewa ƙishirwa sha'awa ce ta ƙarya, in ka rabu da ita za ta tafi da kanta. Ya ce daga ran da ya ji wannan, sai da ya shekara 9 bai sha ruwa ba. Sai da Aliyu sai ya ce masa, ba haka ake nufi ba, ba ka daina shan ruwa ake nufi ba. A kar ka zama kai baka da komai illa kawai da ka waiwaya za ka sha ruwa, da ka yi aiki za ka sha ruwa. In ka yi ibada, in ka yi ayyukanka na haske, to kar ka sha ruwa a lokacin, zai rage maka wannan hasken. Domin a lokacin haske zai zo da wani zafi, za ka ji ƙishirwa. Kana gama aikinka, in aiki ne na zikiri ko na wani aiki na ibada, kana gama shi za ka ji ƙishirwa. To manta da wannan ƙishirwa na wannan lokacin, ita ake cewa ta ƙarya ce. In ka batta hasken zai, in haske ya mamaye jikinka, za ka daina jin ƙishirwa, ba wai ka daina shan ruwa gaba ɗaya ba. To kaga irin wannan kenan. Na'am. Ma qad in nazari an ahwalil qalbi, ba wai mutum ya yanke komai ya manta da halayen ita kalbu ba. Ma'ana zuciyar ana so ta zauna ta yi tafakkuri ne. To idan wahala ta yi wahala, ba za ka yi tafakkurin ba ma, ibadan ma za ta gagari mutum. To shi yasa ba a son haka. Ana so ka ci ka ƙoshi, sai ka zauna ka kama aiki. In ka kama aiki kuma ya zama baka da tunanin abin da za ka ci gobe. In kana tunanin abin da za ka ci gobe, aikin ba zai yi ba. Kana aikin, tunaninka kuma zai dawo kan ya zan yi, ya kaza kaza, gobe in gari ya waye ya za a yi, ya za a yi. To shi yasa idan za ka shiga halwa, ka tanadi abin da ba za a tambaye ka wani abu ba, iya kwanakin da za ka yi. Idan kwana 3 za ka yi, ka riga ka tanadi kwana abincinku da duk abin da za a buƙata a gidanka na kwana 3, sai ka shiga halwar. Kaga in ka shiga halwar baka da wani tunani komai, ba za a tambaye ka komai ba, kai ma ba za ka yi tunanin cewa abu kaza kaza cikin kwanakin waɗannan kwanakin da ka ɗauka wannan abu zai isa. To sannan ka shiga aiki. To shine na'am, shine an ahwalil qalbi wa himamihi, ba a yi watsi da halayen zuciya ba da himmar zuciya, ma'ana himmominta gaba ɗaya ta zama ba ta da himma, ta dawo tana aiki, tana cikin wasu tunane-tunane, maimakon ta koma tafakkuri cikin zatin Allah da aikin Allah, ta dawo tana tafakkuri kuma a cikin abubuwan da za ta yi amfani da su. Wa qusudihi, da kuma nufin ita shi kalbun, qusudihi, abubuwan da kalbun yake nufi akai ya samu ya cimma muradinsa, to shi ma kar a yi watsi da shi. Duk kuma mutum in ya ce zai daina komai, zai daina shin komai, zai daina mu'amala da komai, to shi zai ja shi ya zama duk maksadin da ake buƙata ko ba a same shi ba. Wa iradatihi, da nufin ita kalbun, abin da kalbu take nufi, dama tana da irada da yawa, ita ba tana da irada, iradanta kusanci da Allah take nema. To kusanci da Allah idan ba an samu ana aikin a natse ba, ai kusanci da Allah ba zai zo ba. Saboda kusanci da Allah huduri ne. Huduri kuma in zaka yi shi, so ake gaba ɗaya sai ka fita cikin kaunu, sai ka koma cikin iradan khaliqu mukawwinu. In ka koma cikin iradan mukawwinu, to a cikin iradar mukawwinu ne zaka samo haske ya taho daga mukawwinu zuwa gare ka. To wannan hasken shi zai sa maka wannan tafakkuri da zaka yi, sai kaga kana ta tafakkuri a cikin lamarin Allah, a cikin abubuwan da ake buƙata. Wa tarkil iltifati ila ma yumdahu min hawa ma yuzammu, ba barin waiwaye zuwa ga abin da za a yaba daga kalbu da abin da za a zarga ba. Ma'ana ba wai ka bar komai har ka daina tunanin ba komai, ko menene ma a faɗa game da ni ba ruwana. A'a, ai wani baki ba shi da daɗi, wani yayi maka baki, baki zai kama. A kar ka yadda ka yi abin da zai sa a zarge ka, ko kuma yabo yayi yawa kai ta yi kana ibadar, zuciyar ta dawo tana tunani cewa a yanzu alhamdulillahi, a yanzu ka an fara samun abin da ake buƙata, ko kuma ma an ma samu, saboda haka mutane za su fara yabonsa. Sai a zo a sheka inda masu ibada ne irin wane da wane, irin wane, irin wane kenan, shi wannan ba ruwansa, shi ibadarsa yake ko da yaushe. To in ya fara jin wannan, to ya bar hanyar, wannan hasken da ake buƙata ba zai samu ba. In dai ya fara tunanin cewa abin da ake nema ya samu, saboda haka yanzu zai fara shiga cikin mutanen da ake yabo a duniya, To kaga shikenan nan kuma riya ta shiga ai. To nan ma kaga an samu matsala. Fa zalika kulluhu guluwun wa bid'atun. Duk wannan zarcewa ne a cikin hanya da kuma ƙirƙiro wani abu wanda babu shi a cikin hanyar sufaye. Wa qad ghalata fi hadha dawa'ifu minan nasi amilu alayhi fi riyadatihim wa mujahadatihim. Dawa'ifu minan nasi, wasu jama'a da yawa, wa qad ghalita, sun yi kuskure, fi hadha, a wannan, amilu alaihi, da suka yi aiki da wannan. Mutum ya shiga halwa sai ce shi ya daina cin abincin ma, a ya daina kaza, ya daina kaza, ba zai kaza ba, ba zai kaza ba. To fi riyadatihim, idan suka shiga lokacin da suke riyada ko halwa, ko mujahadatihim, da ƙoƙarin da suke na samun kusanci da Allah, sai mutum ya ce to ai gaba ɗaya ma shi yanzu ba ruwansa ma da halitta gaba ɗaya. In ba ruwansa da halitta gaba ɗaya, to ba mamaki kuma sai ya samu matsala. Shi yasa ake so dole in zaka shiga halwa, wajibi ne in mutum zai shiga halwa, dole sa sai ya samu jagora. Kuma jagoran naka kar ya zama bai taɓa yin halwa ba. Akwai irin wannan, mutum yana da halwowi da yawa aka bashi, yana da asraru suna nan, in kai kaza za ka yi halwa kwana kaza za ka yi, amma bai taɓa yi ba. To wanda bai taɓa yi ba, ko ya jagorance ka, ba inda za ka je. To bai san abin da zai same ka a cikin halwar ba. Shi yana waje ai, kai ne za ka shiga halwar. To in ka shiga halwar, lokacin da kake buƙatar taimakonsa ba zai zo ba, saboda bai taɓa shiga wannan wajen ba. Amma in ya taɓa shiga, ya san halin da ake samu a ciki. To idan ka shiga wani hali ya same ka, shi da kansa ya gane akwai wani abu da yake son zai dame ka, kawai zai zo ya buga maka, sai ka buɗe. Kana buɗewa sai ya leƙa, in ka kalli fiskarsa sai ya juya, ci gaba da aikinka. An ɗauke wannan hali. Wannan matsalar da ta dame da take so ta tinkare ka yanzu an shirye, an ɗauke ta. Shi ke ka ci gaba da aikinka. Ko shekara za ka yi kana ta halwa ka, ba ka da matsala, kana da mai riƙe maka. In mutum yana halwa ba shi da mai riƙewa, shaiɗan ne zai zo ya dinga ruɗan mutum. Shaiɗan zai dinga ce masa, a ai yanzu ka kai kaza, ka kai matsayi kaza. Kamar yadda wani ya gaya mini, wani abokinmu a Kano, wani sharifi, ya ce wani abokinsu ne, yaro haka kawai ya ɗauki askarai ya je ya shiga halwa, ba wanda ya bashi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, kawai sai wani ya zo, ko kuma sai wani ya zo ya ce masa shi shine Shehu Tijjani, amma wannan aikin da yake yi, salatin da yake yi ya yi yawa, ya daina. Salatul fati yake yi fa, sai ce masa ya daina, sai ya bashi wani guntun salati, ya bashi wani adadi. To da Allah ya taimake shi, da gari ya waye, sai ya je ya samu wannan ɗin abokinsa ne, ya ce na zo ka min murna ne, yau na hau matsayi, na yi waye waye. Ce kai dakata, dakata, na ga alama za ka halaka ne. Isha, kai ɗin mahasada za ka yi min? Ya ce ka tsaya ka saurare ni. Ya ce aikin mai kai? Ya ce salatul fati, kuma aka zo aka ce maka ya yi yawa ka daina. Ya ce ayyukan da kai na salatul fati ya kai aikin Shehu Gibrima? Ya ce bai kai ba. Ya ce manzo Allah ya taba zuwa ya gaya wa Shehu Gibrima ka daina salatul fati ya yi yawa? Ba a gaya wa Shehu Gibrima ya daina salati ba, sai kai za a gaya wa? Kada mu da wannan shedan ne yake zai halaka ka. Ya saita shi, ya saita shi, sai yaron ya ce kai, amma Allah ya taimake shi, wallahi da ya tafi a haka zai je ta gaya wa mutane cewa shi ya hau matsayi, ba shi kuma da ka halaka ba. To irin wannan ne. To wannan walam yaqsudu bi zalika ikhlas al-ubudiyyati li rabbihim, sai su dawo ba su nufi tsarkake ibada saboda ubangijinsu ba, saboda sun fara tunanin cewa mutum ya samu matsayi ko ya samu matsayi. A zo za ka gani, za a zo a nuna maka ana naɗa ka rawani, a baka matsayi, a ce kai ne kaza a cikin waliyai kaza, kai wane ne, ko kuma yau kai ne ƙurubi, ko kai ne kaza, ko kai ne wane. Haka dai duk mutum zai iya gani inda yana aiki. To irin wa'annan duka kada mutum ya ruɗu da su, ya nemi jagoran da ya san hanya. Shi yasa Shehu yake cewa luk murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. Ka nemi in murabbi za ka samu wanda zai riƙe riko da hannunka, to sai ka samu khabiru, wanda ya san ciwo ya san magani, shine khabiru. Nasihan, ka samu mai nasiha wanda zai ce ba zai baka kawai duk halin da ka shiga ba da bai damu ba, a Duk halin da ka shiga, ko aikinka ka rage, in ka zo ka gaishe shi da safe zai ce maka, "Me yasa jiya baka yi aikinka ba?" Akwai su. Wani ya baka aiki ka je baka yi shi ba, ka zo za ka zo ka yi masa ƙarya ka ce ka yi ko? In ka zo da safe sai ce maka, "Me yasa jiya baka yi aikin ka ba?" Kaga ba ka isa ka ce na yi ba, ai ya ganka, ya san baka yi ba. Shine ima kamil irfa, wannan nasiyan kenan, yana maka nasiha kullum, to ka bi kaza, kar ka bi kaza. Kamila irfanin, ya zama mai cikakken sanin Allah, ma'arifa. Duk inda ka shiga, in ka shiga wani hali, wani abu yake so ya shagaltar da kai, ya dagula maka lissafi, zai ce maka, "Kai, wannan kar ka yadda, shirme ne, ba nan za ka bi ba," sai ya tsallakar da kai, sai ka je ka kama hanya. To shine kamila irfanin, ka samu imaman salihan, jagora managarci. Waye salihu? Kamar yadda Ibnu Ata'illah Iskandar yake faɗa, la tazhab man la yanhaduka ala Allah haluhu, man la yanhaduka ala Allah haluhu, wa la yadulluka ala Allah maqaluhu. Kar ka yi abokantaka da mutumin da halinsa ba zai zaburar da kai zuwa ga Allah ba, ko maganarsa ba za ta shiryar da kai zuwa ga Allah ba. In ka ga mutum halinsa ba zai zaburar da kai zuwa ga Allah ba, rabu da shi. In ka ga mutum yana maka magana, ka ji maganarsa ba wai kan hanyar Allah take ba, rabu da shi, shikenan ka huta. To wannan shine fa addahum zalika ila ikhtilali uqulihim, irin wannan abun sai ya ja su zuwa ga ɓata hankulansu, sai hankali ya samu khalalu, ma'ana sai hankali ya ɓaci, mutum ya in abin da ya kamata ya samu bai samu ba, maimakon ya zama bawan Allah nagari sai ya dawo bawan Allah mai da'awa, yana cewa shi ya kai kaza, ya samu matsayi kaza, shi zai iya yin kaza. In abu ya zo masa da rashin sa'a ma sai ya ta masa istiraji. Ma'ana akwai irinsu, kamar jazba ne, mutum zai zo wajen mutum ya ce, "Don Allah ka roƙa mini Allah, akwai buƙata ta kaza." Ba zai ba roƙon Allah ba, sai shi, "Allah ka ba wa wani kaza, ko ka yi wa wani kaza." Sai mutumin ya je, sai abin kuma ya yi. Kaga shikenan, yanzu akwai waliyin da ya kai shi a wajen wannan mutumin, yana faɗa buƙata ta biya. Wani ma in ya zo haka zai yi. Sai mutum ya tsaya a nan, ya an gama da shi, shikenan, ya inda ake bukatan ya kai ba zai kai ba, saboda ya faɗi. A'a, shi Allah yadda yake da bawansa, ka yadda in mutum ya zo ya roƙi addu'a a wajenka, tun farko ma, ko Allah ya biya ko kar ya biya, akan haka za ka yi addu'a. Ko Allah ya biya masa in ya ga dama, in ya ga dama ba zai biya masa ba. To ka ga dama baka ɗora wa kanka cewa addu'ar ka karɓaɓɓiya ce, balle ka dinga tunanin kai a kana da wani matsayi da ka yi addu'a ma za a karɓa. Hal ne, akwai halin da zai zo sai abu ya faru a lokaci ɗaya. To shi ko ba wai tabbata yake ba, lokaci zuwa lokaci yake yi. Da za ka dawo wajen mutumin a lokacin ya yi maka wannan abin, ba zai yiwu ba, saboda halin ya wuce. Yana faruwa ka zo ka samu mutum ka ce, kamar yadda wata kisa da aka yi, wani yaro ya je Maiduguri neman karatu, shekara 20 yana neman ƙur'ani bai samu ba. Ya sha ma rubutu, ya yi waye, duk gaddawa ya nema. Sai wani ya ce masa ya je wajen Shehu Abul Fatai ya yi masa addu'a. Shi kenan ya zo ya samu shehi, ya daidai shi lokacin sallah azhar, ya san shehu zai fito. Ya shehu ya fita, aka yi sallah da shi, aka dawo. Da aka dawo, ya zo a falo ya gaisa da shehu. Sai shi kuma ya zo ne shehu ya yi masa addu'a, ƙur'ani yake nema shekara kaza yau, har yau bai samu komai ba, kuma yana so ya haddace ƙur'ani. Shehu bai shi masa komai ba, sai ya sa hannunsa a aljihu, sai ya fidda goro, sai ya ce shi wannan. Sai ya ce, "Ina azumi, shehi." Da ya ce ina azumi, sai shehu ya ce, "To kawo goron." Da ya karɓa, sai ya ɓare goron, sai ya sa rabi a aljihunsa, ya ce, "To in ka sha ruwa ka ci wannan." Yana shan ruwa, da ya shi rabin goro, sai ya samu rabin ƙur'ani. Shikenan. Da a lokacin ina ruwansa da azumi?
Ka san kana da azumi, me kawo ka? Da ya shi goron a lokacin da Qur'anin gaba ɗaya zai samu, a an kaddara masa rabi zai samu. Kuma da zai dawo ya ce a bashi wannan rabin goron, to a lokacin ba zai ma samu rabin a wajen shehin ba, an ɗauke shi dama a lokacin goron ya zo. Ba goro ba ne, Ƙur'ani ne aka kawo, amma ɓari biyu, rabinsa a nan, rabinsa a nan. To da lokaci ya karɓa ya cinye duka Ƙur'ani, ya cinye, shi kenan ya samu Ƙur'ani. To da ya ce a'a, shi yana azumi, aka karɓi rabin aka sa a aljihu, an mai da shi inda ya fito. Rabin da aka bashi ya je ya shi, da ya je shi kuma ya samu rabin Ƙur'ani, ba hali ko ya sake samun wani. Shi ya abin da Allah ya kaddara masa kenan, zai samu rabin Ƙur'ani. To irin wannan hali yana zuwa, zai faru. Amma da a lokacin zai sake komawa shi a bashi goron, shehin ma babu goron aljihunsa lokacin da ya faɗa ne aka kawo shi, to yanzu babu, ya tafi. To irin wannan, to shine fa'addahum zalika, ganin kai sai ya ja su ila ikhtilali uquli, zuwa ga suka bata hankulansu, wal halali wan hilali kai wan hilali quwa abdanihim, ga kuma warwarewan ƙarfin jikunansu. Mutum ya daina shi, ya daina komai, ya zama mai rauni, ba shi da ƙarfi, baya iya komai na ibada, sannan kuma muradi ko bai samu ba. To shine walam yasulu min amrihim ala fa'idatin, gashi ba su samu sun tabbata akan fa'idar ba a cikin lamarin su. Wa zalika li jahlihim bi sunnati. Me yasa? Saboda sun jahilci sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sunnar hanyar da suka bi. Hanyar tana da sunnanta, to mutum ya bi hanyar yadda take. Ka je wajen shehi ya gaya maka kaza da kaza da kaza za ka yi, to ka yi shi. Ka kiyaye kaza da kaza da kaza, to ka kiyaye shi. In ka ga abu kaza da kaza, ga abin da za ka yi, to dukka ka kiyaye waɗannan. To in ka tafi tafiya kaza tafi daidai. Kana kauce ɗaya a cikin abubuwan da shehi ya faɗa, mutum zai zame. In ya zame kuma zai faɗa hannun shaidan. Wa madahidun man zalla fiha ya taliq ashdara shaydanin gabiyyin mufsidi. To shine wa ma kana alai salaful ummati, sai kaga sun rasa samun abin da magabatan al'umma suka samu suke a kai. Ma'ana sai kaga mutum ya kauce hanya, ya dawo kawan boka boka, mai ba da magani, mai addu'a, mai waye waye, shikenan mai neman mutane. Duk abin da da ake nema da ya tashi ne zai nemi Allah, Allah bai samu ba, ma'ana buƙata bata biya ba, saboda ya kauce sharuɗa. Shikenan sai ya dawo, a yanzu zai yi wa mutane addu'a, a zai roƙi kaza kaza, wani zai zo wajensa ya samu biyan buƙata. Ai ba don wannan ka shiga ba, ina ruwanka da buƙatar kamar ka hakura da ita, balle buƙatar wani? Ina ruwanka da buƙatar wani? In Allah ya ga dama ya biya wancan din buƙata, ya ga dama ya bacci. Amma karkashe zaka wahal da kanka, ko kuma almajirai suna samun matsala mafi yawa in a kawo maka aiki, mutum ya kawo maka aiki, ya kawo maka jan abin da ya kawo maka, sai ka zauna kai ta duba wani sirri ma ya kamata in masa. A tun da Allah ya turo shi ya zo waje ka, buƙata za ta biya. Ka tsaya ka yi aikinka, in ka gama aikinka, ka gama ibadunka, ka yi masa addu'a, Allah zai biya buƙatar. In ka je ka fidda wani aiki musamman za ka yi masa, za ka yi aikin, buƙatar ba za ta biya ba. Saboda me? Abin da ya baka, ko duk duniyar na ya tara maka, ba zai biya wannan aikin da ka yi masa ba. In ko bai biya ba, aikin ba zai tashi ba. To shine wa qala aidan Abul Mawahib sayyid al-Arabi ibn Sa'ihi fil Jawab shafi ma nasuhu. Abul Mawahibi, wanda aka san shi da Sayyid al-Arabi ibn Sa'ihi, sahabin Shehu Tijani da lanu, ya faɗa fil Jawab shafi, a cikin wani littafi da ake ce masa Jawabu Shafi, wato jawabi mai warkarwa, ma nasuhu, ga abin da nassin abin da ya faɗa. Yace: wal qa'imuna bi aba'i tarbiyati fi dariqatina walhamdulillahi kathiruna, lam yakhlu minhum منذ توفي سيدنا الشيخ رضي الله عنه، لم يخل منهم قدر ولا زمن ولا زمان. To can ƙudurun din shine fa'ilin yakhlu ne. Yace wanda suke tsaye da nauyi na tarbiyya a dariƙar mu ta Shehu Tijani, walhamdulillah, wannan shehu ne ya ƙara wannan kalma. Yace kasiruna, suna da yawa wanda suke riƙe da tarbiyya, suke tarbiyyantar da mutane su tafi kan hanya daidai, Su tafi kan hanyar bayin Allah, mutum ya rayu a lafiya har ma ya jagoranci wasu. To irin suna da yawa. Lam yakhlu minhum qudrun, babu wani yanki da aka rasa samun irinsu, ma'ana duk yanki na duniya akwai su. Wala zamanun, babu wani zamani da za a ce yau babu mai tarbiyyantarwa a duniya, babu wannan. Munzu tuwfiya sayyiduna Sheku, tunda maulanmu Shehu Tijjani ya yi wafati, to Allah ya yalwata masu ba da tarbiyya. Bal zahara minhum adadun fi hayati radiyallahu anhu, an samu wasu adadi da yawa ma a zamanin Shehu radiyallahu anhu, Shehu Tijjani, wanda suka bayyana sun kai matsayin da suke jagorantar da mutane, suke jagorantar mutane, suke tarbiyyantar da mutane su gane Allah su bi hanya. Illa annahum la yatazaharuna bizalika, amma irin su ba bayyanawa suke yi ba. Mafi yawan shehunan da suke ba da tarbiyya mutane su zama na Allah, ba wai a'a in an je wajen taro ko an je wani waje a ce to ga shehi ya zo fa zuwa karɓi dariƙa, ba irin wannan ba, ba a haka. Ka bari mai son dariƙan zai je neme shi ya same shi ya karɓa wajensa, ba lallai ba ne sai ya je ya karɓa wajensa, ya zo ya yi wa'azinsa ya tafi. In mai karɓan ɗariƙan lokacin son ɗariƙarsa ya zo, ba sai lalle ya je wajen shehin da ya zo ya yi wa'azi ba, ya karɓa ko waje waye, ai duk sabon Shehu Tijjani, duk wakilin Shehu Tijjani ne, duk wanda ya karɓa a wajensa ai wakilin Shehu Tijjani ne. Kuma in Allah ya sa lokacin tarbiyya ya zo, in zai nemi inda zai tarbiyya, inda Allah ya kai shi duka ya je ya tarbiyyarsa. Duk mutumin da zai ce a shi yana neman muridai, ya dawo mai neman mutane kenan. Bai da bambanci da malami mai neman jama'a. To malami mai neman jama'a kuma matsayinsa bai wuce ɗan siyasa ba. Ɗan siyasa ba jama'a ke nema. Malami ya dawo shi ma jama'a ke nema, sun zama ɗaya. A'a, Allah za ka nema, ba ruwanka. In Allah ya ga dama ya kawo duk mutanen duniya a wajenka, in Allah ne ya kawo su, to zai iya riƙe maka su. In Allah ya ga dama ya kore su gaba ɗaya, ko ɗaya kare zo maka, ka rayu kai kadai, ba abin da zai same ka, ba abin da zai rage ka. Ba yawan muridai ba ne zai sa shehi ya samu matsayi wajen Allah. A'a, ba wannan ba ne. Shi dai ya zama mai matsayi wajen Allah, shine mai matsayi wajen Allah, ko yana da muridi ko bai da shi. Wannan shine kawai. Na'am, ya ce to saboda haka, illa annahum la yatazaharuna bizalika, ba sa bayyana cewa a zo ai tarbiya yanzu nan tarbiya ta dawo tana hannunmu, duk ba sa wannan. Lima la yakfa min hukmil waqti, saboda abin da baya ɓuya daga hukuncin lokaci. Saboda lokacinmu na yanzu masu neman wannan matsayin, masu neman kai ashe musu wane ko ashe musu jagora ko ashe suna da muridai, abin baya ɓuya, yayi yawa. To tunda yayi yawa, kai na gaske ba ruwanka, kar ka nemi kowa. In Allah ya ga dama ya kawo maka wanda zai kawo maka, in Allah ya ga dama ya riƙe kowa ma, ai zai barka da aikinka da dariƙarka. Wa zalika lima khussu bihi bi barakati ustazihim, saboda abin da aka keɓance su. Na'am, ya ce fala yasuru alaihim illa man qayyada Allah ta'ala lahu al-intifa'a bihim. Ba wanda zai tsinkaye su ya gane inda suke, wanda suke ba da tarbiyya ta gari, ba wanda zai gane inda suke, tsinkaye inda suke ya je, sai wanda Allah ya canja masa, ya rubuta masa, qayyada Allahu lahu ta'ala, wanda Allah ya kaddara masa kenan al-intifa'a bihim, zai amfana da su. Kowa, kowane shehi akwai sirrin da Allah ya ajiye a wajensa, wanda kuma ya san wannan sirrin wane da wane da wane ne za su amfana da sirrin. To iya su ne za su je wajensa. Sauran mutane kuma za su amfana da shi a wajen haɗuwa, ai za su haɗuwa a wasu gurare, to sai su amfana da shi. To shine wa zalika lima khussu bihi, saboda abin da aka keɓanci sabon Shehu Tijjani da shi, bi barkati ustazihim, saboda albarkan shugabansu shine Shehu Tijjani da lanu, min halatil kamali, shine hali na shika. Shehu Tijjani kamili ne, cikakke ne a cikin tafiyar Allah. Halin almusammati inda almuhaqqiqina min ahli hadha shani bil ghirati ala alhaqi. Wannan halin da ake cewa na kamala din, almusammati shine wanda ake ambato inda almuhaqqiqina, wajen masana Allah, min ahli hadha shani, ma'abota wannan fanni, Ana cewa wannan halin bil ghirati alal haqqi, yin kishi wa Ubangiji. Su suna kishi da Ubangiji su ne, ba kishin kansu ba ne. A suna kishin ba sa so wani ma ɓuya yake yi saboda baya so a san shi. Dalili, saboda kar a ce sirrin Allah yana yaɗuwa, sirrin Allah yana shiga inda ya dace da inda bai dace ba. To saboda haka sai ya ƙi, ya killace kansa, ya hana mutane, mana ya zama ba a san shi ba ma, ba kowa ne zai iya gane shi ba, saboda yana kishi da harar Allah nan yadda take da daraja da komai nan, a dawo ana kasuwanci da ita, har a dawo ɗariƙa da mai darajar nan, yadda ɗariƙa take da daraja da matsayi da ɗaukaka da abubuwan da Allah ya sawa ɗariƙar nan, wai mutum ya ɗauki ɗariƙa shi zai je tallanta? Ai bai yi ba, ba daidai ba ne. Wahiyya kitmanu sara'iri, shine mutum ya ɓoye abin da yake cikinsa, shine sara'iru. Wal asrari, da ɓoye sirruka, sirruka na Shehu Tijjani da bayin Allah. Asraru su ne ayyuka, manyan ayyuka. Akwai wasu ayyuka, wani aikin ma za a baka shi a ce maka to kar ka yi shi sai bayan shekara kaza, ko sai ka yi shekara 40, ko sai ka haura 40, ko kuma kar ka yi shi ma sai ran da na ce ka yi. Akwai irin wannan ayyukan da dama. To irin waɗannan su ne asraru. To idan aka baka irin wannan aikin, kar ka kuskura ka ce to ai ni yanzu ina ganin dama an ce ina kai shekara 40, yanzu ai sauran min kwana 2 ko 3, ko kuma a kuma shehi yana raye, ka ce to ai yanzu kwana shekara 40 din ma ta cika, bari in yi shi. A da aka ce maka sai ka yi shekara 40, in kai gama shekara, in ka cika shekara 40 ne, ka je ka samu shehi. Shehi, yaya maganar sirrin da ka bani, zan iya yin sa? Sai shi maka eh, ko kuma shi a ba yanzu ba. Sai ya sake ɗauka maka wani lokaci. Ba mamaki wani zai ta yanka maka lokacin har mutum rayuwarsa ta ƙare bai yi aikin ba. Shi yana ganin kamar yayi asara, bai samu yayi aikin da aka bashi ba. A ai ba da aikin lokacin da aka baka aikin, an baka sirrin aikin, ba yin aikin ake buƙata ba. Aikin ya shiga hannunka kawai ake so, kuma ya shiga. To yanzu aiki yana hannunka, sirrin aiki yana hannunka, komai na aiki yana hannunka. Abin da yasa aka hana ka kayi, ba mamaki in kai zaka ga wasu abubuwa wanda zaka dinga ganin kai ɗin nan ka kai. To saboda haka ba za a barka ba kai aikin ba. In baka yi ba kai ba za ka yi tunanin ka samu wani abu ba ko? Eh, sirri ne yana ajiye, shikenan ai ta ajiye shi. To shine wa hiya halatul akhfiya'i al-abriya'i min al-mulamatati al-majhulati haqa'iquhum. Wannan shine halin bayin Allah boyayyu, al-abriya'i nagartattu, min al-mulamatati, wayannan malamatiya wasu waliyai ne. Shehu Tijjani ya faɗe su a cikin Jawahirul Ma'ani, ana ce musu malamatiya. Su 4,000 ya ce a kowane zamani, amma su almashulati haqa'iquhum, ba wanda ya san su, ba za ka gan su ba. Suna nan kuma suna ayyukansu, sun sani su inda Allah ya ajiye su, suna nan suna wa Allah aikinsa da ya ba su. Iya wannan shine aikinsu, ba ruwansu, ba sa tunanin kowa. Malamatiya kenan, ba ruwansu da tunanin wani, ba ruwansu da wani aiki, ba irinsu ne wanda in tafiyarsu ta tafi ta tafi suke manta ma cewa Allah yana da halitta. Ba za ma su shiga halittar ba, ba ruwansu, aikin Allah kawai suke yi. Shine shi almajhulati haqaiquhum, su ba a gane haƙiƙanin su. Mutum za a gan shi ka kasa gane a cikin waliyai wa aina za ka sa shi, sai ka gama lissafa waliyan da ka sani, an ce waliyi kaza alamarsa kaza, waliyi kaza alamarsa kaza, sai ka gama alamomin da ka sani kaf, sai ka ga wannan mutumin baya kan alama ko ɗaya. Kaga ba za ka iya gane shi ba, kuma yana nan da matsayinsa da inda aikin da yake yi, yana aikinsa. Fala yazharu minhum amrun yurafu bihi anna lillahi inayatan bihim. Fala yazharu minhum amrun, ba wani lamari da zai bayyana a gare su, yurafu bihi, wanda za a gane da wannan lamarin cewa anna lillahi inayatan bihim, Allah ya ba su wani matsayi, ma'ana Allah yana kula da su din. Babu wani lamari za ka gane, ba za ka gane shi da yawan ibada ba, ba za ka gane shi da nuna karama ba, ba za ka gane shi da zuwa ziyartar wasu bayin Allah ba. Duk da halin da ka sani za ka gane waliyi, shi babu wannan halin a jikinsa.
Kuma waliyi ne. To kaga wannan sun zama lamarin su, haƙiƙar su ba za a gane shi ba. Li'annahum jarura ma al'ammati, za ka same suna tafiya, suna gudu tare da amawan mutane. Sai za ka su cikin mutane kawai, suna yawo da jama'a, suna komai da jama'a. Alama alaihi al'ammatu, abin da amma suke kai, ba mamaki da za ka yi magana da su akan maganar Allah ma sai ya nuna maka bai ma yadda da wani abun ba. Kaga za ka samu yadda za ka yi inkarin sa. Shi ko dama so yake a yi inkarin nasa, saboda in ba a inkarin sa za a gane shi. Shi ko baya so a gane shi, so yake ana inkarin sa. Duk in ka kawo magana sai shi maka kai, shi bai yarda da wannan maganar ba. Alhali kuma ka san wannan magana an rubuta ta littafai, kuma ya ce bai yarda ba, kaga shikenan sai ka yi inkarin sa. A sai wannan mutumin banza ne, shi ko haka yake so. An sace cikin mutanen banza, ya samu yadda yake buƙata. Min zawahiri da'ati allati lam tajri adatu an yusammu biha min ahli Allah ta'ala. Za ka same shi yana wasu ayyuka na ibada din, amma wanda a al'ada bata gudanar da ana ambaton mai irin wannan ayyuka cikin mutanen Allah ba. Za ka samu yana wasu ayyuka, ayyukan da yake mafi yawa ma, wanda in kai an baka ayyuka, misali kayi zikiri, kayi istighfari, kayi salati da yawa, kayi wasu sunayen Allah, sai ka same shi bai da aiki. Shi ayyukansa nafila yake ta yi, sai ya zo ya tsaya yi maka nafila 30, nafila fiye da haka, nafilfili kawai yake yi. Sai ka yi tunanin, ha, to nafila za ta iya kusantar da mutum ga Allah ne? Sai a tunaninka sai ka ce, a nafila kan mana ba za ta kusantar da mutum da Allah ba ita kaɗai kam, ba istighfari, ba salati, ba komai. In yaga kana salati, ya ce, "Me kake yi?" "Salati." Ya ba don Allah ka je kai nafila, ka karanta Qur'ani. Kaga shikenan ka samu yadda za ka yi inkarin sa. Sai ka ce ba mutumin Allah ba ne. In mutumin Allah ne, don me zai ce salati dai ba sai an yi shi ba? Wa yana yi ne yadda kar ka gane shi. Shi baya son a san shi, ya fi son yana cikin amamu. Ko kuma ka ganci ma kullum in yana tafiya baya tafiya da sharbi. Duk inda ka ganci, in aka ce kowa ya ja abu kaza, sai ka ga yana ƙirga yatsunsa, bai da sharbi ma. To al'adar mutane, mutumin da duk inda aka same shi babu sharbi, duk inda aka gan shi ba sharbi, duk aikin da aka ce a yi bai da sharbin da zai ja, to za ka lissafa shi cikin mutanen da suke aikin Allah? Ba za ka lissafa shi ba. To shi kuma haka yake so, yana son a kasanci da haka. Ma'ana dai ba aikin da yake yi, shi dai wani ne kawai gashi nan. Ko kuma ka ganci neman duniya ya yi masa yawa, ya ta neman duniya, ya nuna duk abin da kake yi, ko magana kuke yi, ba kawo maganar duniya ba, ba za ku shirya ba. Suka sha waɗannan duniya ne. To duk waɗannan suna waɗannan halayen saboda kar a gane matsayinsu, ba sa so a gane su ne. Na wa hadha amrun aqamahumullahu ta'ala fihi. Su ko wannan lamarin haka Allah ya tsaye da su. Ba a son su bayyana, ba a so a san su. Duk yawan su ba za a ga su ba, ba za a gane su ba. Kuma suna cikin mutane, suna yawo da mutane, suna harakoki da mutane, amma duk wani hali da zai ce maka, zai nuna maka wannan mutumin yana da wani abu wanda yake banta, to ba za ka ganci a tare da mutumin ba. Kamar yadda Yusuf Nabhani ya kawo a cikin Jami'u Karamatul Auliya'i, ya ce akwai wani waliyi, shi karamarsa ma cutar da mutane ita ce karamarsa. In kun gamu da shi dai za ka yi zazzaɓi, ranar za ka wuni a kwance, ko kai waye. Shi ne karamarsa, ya cutar da kai ka wahala, shi ne kuma karama a wajensa. To kaga irin wannan, to irin ire-iren suna nan. Wa fadilatu hulahum biha sha'uru aw lam yash'uru. Hadha amrun aqamahum Allah ta'ala fihi, shine lamarin da Allah ya tsaye da su akai. Wa fadilatun, kuma daraja ce, hallahum biha, Allah ya ƙawata su da wannan darajar. Sha'uru aw lam yash'uru, ko sun sani ko ba sani ba, Allah ya riga ya ba su matsayi. Akwai mutanen da Allah ya ba su matsayi ma, amma su ma kansu ba sani ba. Mutum waliyi ne, ya kai wani matsayi a walittaka, Ya kai wani matsayi, ya kai ma an bashi ma wani ƙaton ofis a fadar Allah, kuma yana wa duniya aiki, yana wa kowa aiki, amma shi ma bai sani ba. Shi bai san ma abin da yake yi ba. Shi kawai in gari ya waye yana hulɗarsa da mutane, yana mu'amala da mutane, alhali abu kaza in ba shi ba, ba zai yiwu ba. Akwai ire-iren su. Wani ma yana nan, yana nan yana zaune, ba a san ma inda yake ba, amma idan za a yi taron Arfa kamar gobe, wajibi sai Allah ya yi yadda zai yi duka ya je. In ba je ba, ba za a yi arfan ba. Don shi ake arfar, kuma bai da kuɗin, ba shi da hali. Uwaisul Qarani, wa ya biya masa kuɗin haji? Mai kiwo ne fa, ko kaza bai da ita, kuma tsakaninsu da Makka da nisa, kuma ya zo aikin haji. Wa ya biya masa? Ba wanda ya biya masa, ba san ma yadda aka yi ya zo ba. A in bai zo ba, za a aikin hajin ba. Shi yasa aka ɗauko shi. Dalilin da yasa za a san shi ma, saboda Annabi ya yi wa Sayyidina Umaru da Sayyidina Aliyu albishir za su haɗu da shi kuma ya yi musu addu'a. Dalilin da yasa aka gan shi, ba mamaki ma duk shekara yana zuwa a yaƙin hajji da shi, amma ba a taɓa ganin sa ba sai wannan karon. A lokacin tunda ana son ya haɗu da Sayyidina Umaru, ya haɗu da Sayyidina Aliyu, to shine ya bayyana, suka gan shi, ya yi musu addu'a. Daga wannan shekara an sake cewa an sake haɗuwa da shi ne. Shine sha'uru am yash'uru. Wasu ko su sani ko ba su sani ba ma, in Allah ya sa su a cikin wannan tafiya haka suke akai. Na'am. Wa qala aidan kama fil Bughyati ba'da kalamin ma Bughyatul Mustafidi, Ibn Baba al-Alawi ya faɗa, ya ce, wa muhassilu hadhihi al-mas'alati, ko wa mahsalu hadhihi al-mas'alati, tabbashin wannan matsala, anna ahla hadhihi tariqati al-muhammadiyyati, mutanen wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu, yujadu fi afradiha man yuftahu lahu fi tarbiyati biha. A cikin ɗaiɗaikunta, ɗaiɗaikun mutanen ɗariƙar, ana samun wanda ya kai matsayin ƙarshe a wajen tarbiyya ɗin. Tarbiyya ba wai mutum a bashi ya yi askaru ya gama shine an gama tarbiyya ba. A wanda ake ce musu tarbiyya, tarbiyya nan ɗin nan, ana nufin mutumin da zai riƙe mutum. In ka zo kai tarbiyya wajensa, ya riƙe ruhinka kenan daga wannan lokacin har tashin kiyama. Duk inda kake ba za ka kauce masa ba, kuma ba zai barka ka bar hanya ba, ba zai barka wani abu ya same ka ba, ba zai barka wani abu wanda yake tahowa daga cikin ƙaddarar Allah ko salbu ko wani abu dai, ba zai bari ba, saboda yana riƙe da kai, shi kuma ya kai. To ire-iren su zo ake ce musu man yuftahu lahu fi tarbiyati, wanda aka yi masa fatahi ya kai tarbiyya a cikin ɗariƙar, ana samun sa cikin ɗaiɗaikun mutanen ɗariƙa. Ai bi talqini wirdiha, akwai masu ba da wirdinta, wa jami'i askariha, yake ba da dukkan askaranta, bi shuruɗil mashru'i, da sharuɗan da aka sharɗanta, wal kayfiyatil madbudati, da kaifiyoyi da aka kiyaye. Bi haythu la yakhruju amma haddahu shaykhu fi zalika, amma wannan muqaddamin ba zai taɓa fita daga abin da Shehu Tijjani ya iyakance ɗariƙarsa ba, mimma talaqahu anin nabi sallallahu alaihi wasallama, yanda Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to haka su kuma waɗannan suke ba da ita, suke ba sauran halitta bayin Allah ɗariƙa yadda Shehu Tijjani ya ba da ita. Li'annaha ɗariqu muhammadiyatin, ita ɗariƙa Shehu Tijjani ɗariƙar manzo Allah ce. A'taha annabi sallallahu alaihi wasallam li shaykhi minhu ilayhi, manzo Allah ne ya ba wa Shehu Tijjani ita daga gare shi, minhu, daga annabi, minan nabi kenan sallallahu alaihi wasallam, ilaihi, ila shaykhi, ila Shehu Tijjani. Wa damina li ahliha ma daminahu, kuma manzo Allah ya lamunshe wa mutanen Shehu Tijjani abin da ya lamunshe wa kan Shehu Tijjani, li ahliha, mutanen ɗariƙa Shehu Tijjani, manzo Allah ya lamunshe musu ma daminahu, abin da ya lamunshe wa Shehu Tijjani, min al-asrari, na samun asrarai, wal khairati, da alherori, wal barakati, da albarkatai. Wala sabila ila al-khuruji amma a'tahu nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ba yanda za a yi mutum ya bar hanyar da annabi ya bayar. Dole yanda annabi ya bayar da ɗariƙar haka za a riƙe ta. Wa tarattaba damanuhu alaihi, yanda damanar manzo Allah sallama ta jerantu akan wannan aikin ɗariƙa, to ba muƙaddamin da zai canza. Ma'ana ɗariƙa Tijaniya da yanda ba a canja salloli, To haka ɗariƙa Tijjaniya, ba za ka taɓa samun wancan muƙaddami abin da zai ba da ɗariƙa ya ce lazumi za ka yi istighfari 200, wannan kuma ya ce maka za ka yi 100. A yanda annabi ya ba da ita ba a canzawa, haka take tafiya. Fafham zalika, ka fahimci wannan. Wa fi hadha alqadari alladhi nabbana alaihi min zalika huna kifayatun. Wannan gwargwadon da muka faɗa, muka faɗakar a kansa, to zai wadatar da mu. Akwai isuwa da wannan, za mu isu da shi, in ji shi Ibn al-Arabi, shi mai Bughyatul Mustafidi. Wallahu waliyyu tawfiq wal hidayati, Allah shine majibincin datarwa da shiryarwa. Joni ka dama en darto. To alhamdulillah, insha Allah yau kuma za mu tsaya da karatunmu a nan, sai kuma in Allah ya kai mu wani na gaba insha Allah. Alhamdulillah, masha Allah. Al-ilmu indallah. Na ba mu sani ba ko akwai tambayoyi ko kaɗan.
Akwai wanda ya turo tambaya.
Na'am.
Yake cewa, ya Shehu, wace ƙasa ce Shehu Tijjani ya je neman ilimi bayan iyayensa sun yi wafati?
To, Shehu Tijjani ya yi yawo da dama, amma neman ilimi Shehu Tijjani mafi yawan iliminsa daga Algeria, mana ita ce dai mahaifarsa, zuwa Morocco, ita kuma ita ce Fas ko? To ya zauna a Fas ɗin kafin ya dawo Fas ɗin. Ya zo ya yi karatu a Fas ɗin, kuma ya je ya zauna a Tilmisana, nan ma dai duk da ma dai bayan iyayensa sun yi wafati, a nan ne ya fara bin malamai yana karatu a wajensu. Amma duk karatunsa bai wuce tsakanin Algeria da Morocco ba. Duk a nan neman ilimin Shehu Tijjani a tsakanin malaman Algeria da malaman Morocco, a nan ya yi ta karatunsa. Domin kafin ya shiga wata ƙasa, to kafin nan ya riga ya gama karatu. Ya dawo sai dai mai koyarwa ne. Duk inda ya je koyarwa yake yi. Amma waɗanda ya yi karatu a wajensu, su kan malaman Algeria da malaman Morocco. Su ya yi karatu a wajensu da dama.
Alhamdulillah. Sannan ya ƙara da cewa, Shehu, wannan sahabban da Shehu Usman Kusfa na Zaria yake lissafawa akan sahabban Shehu Tijjani ne, shin wai da gaske ne sahabban Shehu Tijjani ne?
Eh, sahabban Shehu Tijjani suna da yawa. Shi wannan na Kusfa marigayi, Malam Usman Kusfa, wanda yake lissafa wasu daga cikin sahabban Shehu Tijjani, ya sami sunayensu ne a cikin littafin Shehu Ahmad Sukairijo, Kashful Hijab amman talaqa ma Sheikh Tijjani min al-Ashab. Shehu Sukairijo ya kawo sunayen sahabban Shehu Tijjani masu yawa ya kawo. Ya kawo su da yawa, kusan sun fi 200 ma ya kawo. To a cikinsu ne yake tsintan waɗannan waɗanda yake lissafawa ɗin. Sahabban Shehu Tijjani suna da yawa. Shi Shehu Ahmad Sukairijo, ina jin cikin littafansa da ya kawo sahabban Shehu Tijjani sun kai kamar mutum 400 ba.
Alhamdulillah. Sannan akwai wanda ya aiko yake cewa, ya Shehu, malaman Kano kan kafin bayyanar Shehu Ibrahim waye ne malamin su?
Malaman Kano kafin bayyana Shehu Ibrahim suna da malami na koyarwa na ilimi. Suna kuma da shehi. Shehi na ɗariƙa da tarbiyya. Malaman su na koyarwa shine Malam Salga. Baban su Mudi Salgan nan. Shine malamin su, a wajensa suke koyon fiqh da sauran fannoni. Duk da ma dai sun zazzauna a gurare. Kamar Shehu Mai Hula ya zauna a Zaria. Kamar Shehu Sani Kafanga da Shehu Atiku duk sun zauna a Zaria. Ma'ana dai kafin su koma Kano. A Kano dai aka haife su. Shi Shehu Sani Kafanga a cikin Kano aka haife shi. Kafanga ma suna rijiya ne a unguwarsu. To shi ma Shehu Tijjani Usman, shi asalinsa mutumin Borno ne. Amma dai shi ma haifaffen Kano ne. To amma duka sun jejje wasu gurare suka yi karatu. Musamman ma sun yi karatu a Zaria, wasu kuma sun je ƙasar Katsina kafin su dawo Kano. Amma kafin shi wannan ya dawo, shi malamin nasu, Malam Salga. Shi Malam Salga mutumin Ghana ne. Daga Salgan ma sunan wani gari ne a Ghana. Daga can ya taso, domin Shehu Atiku ya rubuta tarihin Shehu Salga ɗin. Akwai littafin da ya yi, Tahsilul Wadar, ina ji sunan littafin, na tarihin Shehu Salga ɗin. To shi Shehu Salga da ya dawo Kano, Sai suka ga duk ilimin da suke nema a waje, a wajen wasu malamai, shi ya tara ilimi yana da su. To duk sai suka dawo suka yi ta karatu a wajensa da fikhunsu da sauran karance-karancensu. To shehinsu kuma na ɗariƙa Shehu Abubakar Miji Yawa ne. Shehu Abubakar Miji Yawa shi shine shehin da yake ba da ɗariƙa da tarbiyya. Duk da ma na ga cikin littafin Shehu Atiku, Shehu Atiku ya ce ya haɗu da sabon wasu daga cikin su Alfa Hashim, su Aisha bintul Mutaqaddima, su Khadijatul Qari'a. Ma'ana da ya haɗu da sabon Shehu Tijani, ko kuma mu ce almajira a cikin ɗariƙar Shehu Tijani, ko kuma mu ce sahabban sahabban Shehu Tijani. To ala kulli halin dai suna da malamin su na ilimi, Malam Salga ne. Malamin su na tarbiyya na hanyar Allah, Shehu Abubakar Miji Yawa ne. Wayannan su ne malaman Kano. Su ne shi Shehu Abubakar Miji Yawa shine Sullamu Diraya. Akwai littafin da ake ce masa Sullamu Diraya, za ga ya magana abin da ya shafi ɗariƙar Tijaniya ne da kuma ayyuka da ake yi na halwowi da abubuwa da ake na asraru, duk ya faɗa a cikin wannan littafin. To shine da shehin nasu. Duka su a wajensa suka yi tarbiyya, suka samu, suka yi usuli, suka yi hadara ɗaya kafin shehu ya bayyana. To da shehu ya bayyana, ya ƙara samu sauran tarbiyya.
Sannan ya ƙara da cewa wani hanya ne malaman Kano suka fara haɗuwa da Shehu?
Na?
Wace hanya malaman Kano suka fara haɗuwa da Shehu?
Hanyar da malaman Kano suka fara haɗuwa da Shehu Ibrahim, Shehu ne ya zo. Kasan Shehu ya je ya haɗu da sarkin Kano Abdullahi a Makka. To nan ne farkon dai sanin sunan Kano kenan. To da shi sarkin Kano ya je Makka, shi ma Shehu ya je Makka, sai suka haɗu a can. Da suka haɗu, sarkin Kano ya hidimta wa Shehu a Makkan. To da aka dawo, Shehu ya yi masa alkawari zai zo. To da ya tashi ya zo din. Da ya zo ya sauka wajen wani mutumin Senegal. To da ya sauka wajensa, ya ce yana son ya je wajen sarki. Sai ce masa, "A'a, sarakunan nan ba irin sarakunan mu bane, mutum ba zai yi kawai bako ya zo ya ce ya zo wajen sarki ba." Sai Shehu ya ce masa, "Ba dai ka san gidan sarkin ba?" Ya ce, "Na sani." Ya ce, "To ka kai ni kawai ka ajiye ni a ƙofar ka tafi." Shine wannan mai masaukin nasa ya kawo Shehu ya ajiye shi a ƙofar sarki, ƙofar fara, ƙofar kudun nan. To da aka ya ajiye shi ya tafi, Shehu ya fidda takarda ya rubuta sunansa a jikin takarda. Ya ga wani yana wucewa, sai ya miƙa masa, ya ce, "Wannan takarda ina so ta isa wajen sarki." To wannan ɗin da ya je sai ya miƙa wa wani a cikin fadawa a nan cikin gida. To da haka da ya gani sai ya ga sunan Shehu, kuma ya ce yana so ya ga sarki. To shine sai aka kai ta wajen walin Kano, wanda walin Kano kuma da shi aka je Makka. Shi sarkin Kano ya je Makka ya haɗu da shehun har da wali tare. To wali sai takarda ta iso wajensa, sai ya ga rubutun shehu ne. Da ya ga rubutun shehu sai ya yo waje. Da ya waje ya zo sai ya hangi shehu. Da ya hangi shehu sai ya ruga a guje ya ciki, ya je samu sarki har cikin, bai fito mama daga wajen fada. Ya je samu sarki ya ce, "Shehu Ibrahim ne." Sarkin Kano haka suka ruga gaba ɗaya suka yi waje. Kawai sarki da ya zo ya rungumi shehu, sai aka koma. To zuwan shehun nan na farkon nan, sai ya zo da wannan littafi da muke karantawa, Kashiful Ilbas ɗin nan. Shi ya fara kawo wa mutanen Kano. To sai ya bar musu, ya zo da kofi da dama. Sai ya ba wa sarki ɗaya, ya ba wa wasu a cikin waɗanda suka haɗu da su, kamar walin Kano ɗin, ya ba shi kofi ɗaya, ya ba da littattafan ya rarraba su haka, kamar sun kai kamar guda uku haka ko huɗu. To waɗannan littattafan kallon su ne ya sa da malaman Kano suka gansu, to shine suka gane, suka nazarin littafin. Wannan littafin shine ya nuna musu shehu ya zo, shehu ya bayyana. Daga nan kuma suka ce to ba wani jira kuma. Sai aka fara tafiya wajen shehu ne.
Alhamdulillah.
Na'am. Malamatiya.
Sha'uru am la yash'uru. A ba lalle su san junansu ba ne.
Matsayinsa kaza ne.
Eh, to akwai wani zai iya sanin iyakai, kasan dama duk wanda zai ce wane matsayinsa kaza ne a cikin walittaka, to fa ya shi wannan wanda ya faɗa dole sai matsayinsa ya wuce wannan matsayin. In baka wuce matsayin mutum ba za ka san matsayinsa ba, sai ka wuce shi. In ka wuce shi to ka san matsayinsa kaza ne. Yawa, in ka wuce mutum a matsayi to ai yana ƙasa da kai, to ai ka san wannan matsayin ka wuce shi, kana matsayi na sama. Da tunda kana matsayi na sama to ka san wannan ko yanzu ya hau wannan matsayi, to za ka iya ganewa. Eh, da haka ake ganewa. Na'am. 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 Shikenan, shikenan. Ƙwarai kuwa ya gama ai. Idan mutum bai iya jauhara ba sai ya zai shiga wazifa ya samu su kuma masu jauhara ne, kasan shi salatu fati zai yi guda 20. To da aka zo suka shiga jauhara, shi ya fara salatu fatihinsa, sai ya kammala salatu fati ba su gama jauhara ba, ya gama 20 ɗinsa. Shi da riƙa wazifarsa ta ƙare, ya gama iya zai iya tafiyarsa. Ya gama shi kam. Dama ya jira su yi addu'a ne, yana so ya yi addu'a da su. In ya ga dama ya yi addu'a sai ya tafi. Eh, shi ai wazifarsa ta ƙare. Eh. Na'am. Na'am. Eh, to yanda Shehu Tijjani ya ba da su, dama da Fatiha ake farawa. Aka yi Fatiha sai a yi salatul Fati, kowanne ne da niyyarsa. Eh, haka Shehu Tijjani ya ba da su. To shi yasa suke yin su a jere haka. A fara da Fatiha sai a yi salatul Fati. Aka yi adadin Fatihan da za a yi, sai a yi adadin salatul Fati kuma. Eh, haka Shehu Tijjani ya yi ta ba da su, haka kuma sabon Shehu Tijjani suka yi ta ba da su. Haka Shehu Ibrahim ma da ya zo aka yi ta ba da su. Na'am. To. Na'am. Na'am. Ban ji, daga murya.
Ya ja sirri wai ba tare da izinin shehinsa ba, shin wai za a yi masa tajdidin wannan sirri ne?
Eh, sirrin bai, ai ba zai samu abin da yake cikin sirrin ba. Shi sirri kowane iri ne sai an baka izini kake yin sa. Ba kuma lallai sai shehinka ba ne. In wanda yake da ya baka sirrin yana da izinin sirrin, iya baka yayi, za ka yi aikin sirrin kuma zai amfani. Amma mutum ya ɗauki sirri, misali mutum ya samu ko littafin wani, ya ga an rubuta wani sirri sai ya ɗauka ya je ya aiki da shi, ba zai masa amfani ba. Eh, saboda ba izini, dole sai da izini ake sirri. Eh.
Ƙarshen darasinmu na wancan sati.
Na'am.
Inda fashattana ma bayna yazidaini manhala.
Na'am.
Ina neman ƙarin bayani akan.
To, fashattana ma bayna yazidaini?
Eh, manhala.
Eh, manhalan, manhalan mashaya ne.
Eh, na'am.
Eh, ma'ana da ya ce bila khalwatin rabba.
Na'am.
Wa rubbu bi khalwatin.
Na'am.
Su wasu waliyai sun yi tarbiyya da halwa. Sai an shiga an yi aikin halwa sannan ake kaiwa ga muradi. Shi kuma Shehu Tijjani babu halwa, haka manzo Allah sallama ya ce masa yayi tarbiyyarsa ba halwa. To kaga shine ya ce to fashattana ma bayna yazidaini. Yazidun da yayi sai da yayi halwa sannan yayi tarbiyya. Yazidu ka suna ne kawai, ba wai Yazidu ake nufi ba, a'a, suna ne, ma'ana tsakanin mutum biyun nan, mutumin da yayi halwa sannan ya samu fatahi, da mutumin da ba halwa haka ya samu fatahi, ya shi ai ya bambanta. Yauwa, to amma cewa Yazidai ne, wannan kam ba wai Yazidu ake nufi ba, tsakanin mutum biyun nan ne kawai. Eh, ana amfani da sunan ne kamar a ce Zaidu ko Amru. Eh, shi ne kawai. Yauwa. Alhamdulillah, a lokaci yayi ko? Alhamdulillah, al-ilmu indallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.